A rubuta wani abu daga baya a canza. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa da suke sauraronmu da kuma kallonmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana 26 ne ga watan Safar, hijirar babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 shekara 2020, ƙarƙashin wannan mu'assasa mai albarka inda muke gabatar da wato karatu a cikin littattafai guda biyu, wajen wato a Mahabbatin Nabi da kuma littafin Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifati Tijjaniya. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, mun sunanta wa kanmu ko mun ka'idar watawa da kanmu, duk lokacin da wata matsala take faruwa za mu yi magana gwargwadon abin da yake faruwa na matsala ɗin, domin wannan yana daga cikin amana ta ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauka da malamai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ilimi da kuma ɗaliban karatu waɗanda suke bin tafarkin su malamai ɗin. A ɗazu da safe na yi maganar da take da alaƙa da tsaro, kuma na ce Allah subhanahu wa ta'ala ya sani ban cika son yin magana akan tsaro ba saboda wasu dalilai. Amma masu karin magana na Larabawa suna cewa al'aƙilu shine mani tabara bigairi, mai hankali shi ke lura da abin da ya faru da wani. Mallam ya atabir bi gairihi, idan abu yana faruwa da wani kusa da kai baka ɗauki izina ba, to za ka ga kai ne za ka zo ka faɗa cikin abin da wancan ya zo ya faɗa na kusa da kai wanda ka gani, kai ne za ka zo ka zama kai ne abin da ake buga izinar da kai. Na yi magana ɗazu, na kawo maganin Shekul Islam bin Taimiyya. In matsala ta faru za ka ga kowa da nashi tunanin cewa wasu na ganin ai magana, wasu na ganin kar ai magana. To na kawo maganan al'imamu bin al-Qayyim da ya ce idza takallama ahlul batil bil batil, lokacin da masu ɓanna za su miƙe su ta magana akan ɓanna suna yaɗa ta, wa sakata ahlul haqqi an qawlatil haqqi, wanda suka san gaskiya su shiru su tashi su ana. Sai ce ishtaraka ahlul haqqi fi idlalil khalqi, to ma abuta gaskiya sun yi musharaka wajen batar da mutane da aka yi lokacin da ake yaɗa ɓanna, kowa ya ja bakin su ya shiru. Sannan ya kawo magana cewa salaf sun ce man rahala ila baladin turaqu fiha dima'ul muwahhidina, wanda ya tafi wani gari ana zubar da jinin masu kaɗaita Allah, wa takallama fi sawmi was salati, yayi magana akan azumi da sallah, fa huwa kha'inun lillahi, wannan mutumin ya ha'inci Allah. Kuma Allah ta'ala ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu la takunu Allah war rasul wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun. Abin da yasa dole mai magana saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, duk lokacin da matsala ta faru, in kana malami ko kana ɗalibin karatu, za ka ga ko ka sani ko baka sani ba, daga ƙarshe za a zo a jibga laifin a ce ai naku ne, haka ake faɗa. Ina iya tana zaman da muka yi kwanan nan da shugaban majalisa ta jihar Kaduna akan matsalar fyaɗe. Malaman da suka halarci zaman sun sani cewa da ya zo zai yi bayani, galibin matsalolin da ya taho da su jibga su yake kan malamai, cewa yake laifin malamai ne, ya ce laifin malamai ne, laifin malamai ne. Don haka wannan shine abu na farko.
Abu na biyu, matsalar tsaron nan tana da alaƙa da ni tun daga gidan da nake, da unguwar da nake, da titin da zan fita in bi, da garin da zan bari zuwa wani gari. Ashe ko abin da yake da alaƙa da rayuwarka irin wannan, ba yadda za a ce baka da alaƙa da shi. Don haka yana da kyau mutane su gane, kamar yadda ɗazu na kawo ayoyi cikin Alƙur'ani ne ishara cewa zaman lafiya saboda yana da muhimmanci. Annabi Ibrahim ya roƙa wa garin Makka abubuwa guda biyu. Ya ce wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha balada aminan. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ce Allah ka sanya wannan gari na Makka i zama aminan, amintacci, warzuqu ahlahu min samarati, Allah ka azarta mutanen garin da 'ya'yan abinci. A suratu Ibrahim aya ta 35 ya ce wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Wannan gurin da yake roƙon Allah ya sa shi ya zama yana da aminci, nan ne garin da duk musulmi suke tashi su je su sauƙi ɗaya daga cikin manya-manyan al'amuran addini guda biyar, shine aikin haji. Yau inda za a waye gari Madina ta koma ba ta da aminci kamar yadda Najeriya take, wallahi ko mutum yana so ya je aikin hajjin, yana ji yana kallo, zai haƙura. Yanzu akwai bawan Allah da muka yi magana da shi yana Nijar, ya ce yana so ya tsallako Najeriya. Babban mutum ne, mutum mai arziki, mai mutunci, mai rufin asiri, ya ce amma yana jin tsoro. Ya ce da ka hauro Najeriya haka za a dinga harbin ka sai ka ce zabo. Ya ce haka za a dinga harbin ka sai ka ce zabo. Da haka za mu ga Allah ya faɗa musu lokacin da suka ce wa ƙalu in nattabi'ul huda ma aka nutakhattam min ardina. Idan muka ce za mu bi shiriyar da aka aiko ka da ita daga wajen Allah, za a dinga mana wacce ɗaiɗai a garinmu. Allah ya ce awalan numakkin lahum haraman aminan, ashe ba mu ba ne muka ba su tamkini dama muka sanya harami ya zama amintaccen gurin da yujba ilaihi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakin aktharan nasi walakin aktharuhum la ya'lamun. Shi yasa Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkah lil alamin, sai ya ce fihi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim. Sai Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina. Bayan garin amintacce ne, wanda ya shige shi yana cikin aminci. Sannan Allah ya ce mutanen garin, wanda ya shiga ku bashi aminci. Shi yasa dan mu gane cewa dukkan ƙasar da abubuwa guda biyu suka kubuce mata, hanyar da mutane za su samu arziki su ci abinci ta zama tana da wahala, a hanyar da za su bi babu tabbas, gidajensu babu tabbas, to wannan ƙasa sai dai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ya ce musu li'ila fi Quraish, sai ya ce ila fihim rihlatash shita'i was-sayf, sai ya ce musu falyabudu rabb hadha al-bait, ku bauta wa ubangijin wannan ɗakin, alladhi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa, sannan wa amanahum min khawf, ya amintar da su daga tsoro. Yanzu wannan abubuwan guda biyu fa a Najeriya su ne suka gagara. Mutane suna buƙatar su samu aminci daga yunwa, hanyar da za su ci abinci ya zama tana da sauƙi, su samu aminci daga tsoro. Wannan shine abin da ya gagara. Gidajen mutane tsoro, hanyoyinsu tsoro, makarantunsu tsoro, ina ne tsoro. Wayannan abubuwan guda biyu aka rasa. A daidai lokacin da wayannan abubuwan guda biyu suka gagara, to sai ga kuma wasu matsaloli suna ci gaba da faruwa. A ɗazu na yi magana na ce wannan ta sako ga har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya ce la ta tamannau liqa al'adu. Idan ana zaune kada ka yi miƙa ka ce kawai Allah ya kawo bala'i, Allah ya kawo ran da za ku haɗu da makiya ku buga. Annabi ya ce was'alullah al'afiya, ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku zaman lafiya. Kun ga wannan was'alullah al'afiya, ku roƙi Allah zaman lafiya. Hatimul Asam yana faɗar wata magana cewa abu biyar idan ɗaya daga cikinsu bai same ka ba, ba ka sanin suna da kima. Na farko, ba za ka taɓa sanin cewa zaman lafiya yana da kima ba sai an shiga cikin tashin hankali.
Shi yasa Bahaushe ya ce wahala mai sa a sa kwana bayan sarka. Ba yadda za a yi al'umma ta zauna lafiya, shugabanni Allah ya ɗora musu su kiyaye ma al'umma su abubuwa kamar haka: al'amnu wassalamatu wassakinatu wala yujadu, da aminci da natsuwa da zaman lafiya da kwanciyar hankali ba a taɓa samun su sai an tsare wa mutane abubuwa kamar haka. Na farko, hifzuddini. Wajibi ne ga shugabanni su tsare wa mutane addininsu. Duk abin da zai faru zuwa ga a wargaza addinin mutane wajibi ne. Yana cikin abin da Allah ya ce saboda shi zai ba mu shugabanci: alladhina in makkannahum fil ardi, Allah ya ce, aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Addinu. To yau shugabanninmu sai su fito lokacin da suke neman zaɓe su zo masallatanku da mambarorinku na wa'azi, a lokacin sun yadda a yi musu kamfe su ci zaɓe. Amma idan suka ci zaɓe sai su koma daga baya sai ce muku su babu ruwansu da addini. Haka suke faɗa. Sai matsala ta taso, mutum sai ka je yana ce muku malamai iyayen al'umma, amma za ku ga babu abin da suke yi mafi yawanci su nemi shawarar malaman, sai dai kawai ka ga suna yin harkokinsu. Abu na biyu, hifzun nafsi, kiyaye rai. Shi yasa za mu ga saboda muhimmancin ran ɗan adam, hatta kai kanka da ran take jikinka ba a yadda kai sababin da ran za ta salwanta ba. Shi yasa Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Allah ya ce maimaita wannan a Qur'ani, cewa qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wala wa bil walidayni ihsana. Sai ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq dhalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qiluna. Sannan Allah ya ƙara faɗa ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. A cikin ƙisasi akwai rayuwa ya kuma abuta hankali. Har Larabawa suke cewa jin cewa za a kashe ka shi ke sa ba za ka yadda ka ce za ka ainihin wato kashe wani ba. Da haka za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wannan saboda muhimmancin rai. A ƙarƙashin nan ne ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas wa man tasaddaqa bihi fa huwa kafaratun lah wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimuna. Wannan su ne abu na biyu da ya zama wajibi shugabanni su kiyaye wa mutane, su tsare musu rayukansu. Amma yau, kamar yadda na sha faɗa a wasu munasabobi, a ƙasashen nan namu na Afirka, in dai ba yaƙi ake ba a guri, kafin ka samu inda ran ɗan adam ba shi da ƙima yake salwanta kamar ƙasar nan tamu yanzu, abin yana da mugun wahala. Sannan abu na uku, akwai hifzul aqali, kiyaye hankalin mutane. Wannan yasa shari'ar musulunci ta zo da haramta kayan maye. Dan haka ya zamanto yanzu ɗaya daga cikin abin da muka fahimta waɗannan mutanen suka tayar da rikici sai an ɗauki wannan matakin, shine ɗauke jami'an tsaro. Ibn Taymiyya ya faɗa, ya ce idan akwai shugaba, duk yadda kake ganinsa da zalunci, to ya fi sauƙi a ƙasa akan a waye gari rana ɗaya a ce babu shugaba. Za ka yi mamakin ɓannar da zai faru a cikin ƙasar da abin da zai faru. Don haka ya zamanto wannan shine abu na gaba, kiyaye wa mutane hankalinsu. Da haka wajibi ne ga gwamnati duk inda ake siyar da kayan maye ta hana yaɗo su cikin al'umma, domin wanda ya riga ya sha kayan maye ya bugu, duk rashin mutuncin da baka tsammanin yayi zai iya yi. Sannan duk wani abu da ake so a gina na ci gaban ilimi a ƙasa, lokacin da aka bari 'yan cikinta suka koma shan kayan maye, ba zai taɓa yiwa ba. Ka tafi jami'a ka gani, duk wani kwas mai tsada da za ka samu mutum yana yi, duk wanda ya riga ya kashe rayuwarsa da shaye-shaye, Ba za ka tura shi wannan kwatsin ka ce maka karatun ba, karatun yi bai taɓa yiwa. Wannan yana ciki. Shi yasa shari'ar musulunci ba a taɓa samun wani abu ba da annabi ya jera su guda 10 ya tsine musu albarka lokaci ɗaya kamar harkar kayan maye. Abu na huɗu, kiyaye nasaba. Shi yasa shari'ar musulunci ta zo da haramta zina da kuma halatta yin aure. Dukkan ɗan da mamarsa ta kawo shi duniya ta hanyar aure, ta game masa komai. Kuma ba za ka gane haka ba cewa wannan abin gata ne, ka samu wanda ya samu kansa cikin jarrabawa lokacin da ta bayyana gare shi cewa mamar shi ta kawo shi duniya ba ta hanyar aure ba, zai faɗa maka irin damuwar da yake ciki a cikinta. Sai shari'ar musulunci ta haramta wannan. Abu na biyar shine tsarewa mutane al'irdu, mutuncinsu. Wannan yasa shari'a ta kawo haddi na ƙazafi. Idan mutum ya faɗi wani abu akan wani wanda yake da alaƙa da mutuncinsa, ya jingina masa wani babban laifi da kaba'ina, bai kawo shaidu ba, Allah ya ce a kwantar da shi a yi masa bulala 80. Wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam yati shuhada, Allah ya ce fajliduhum 80 jalda, dan a tsare mutuncin mutane. Abu na shida shine hifdul mali, tsare dukiyar mutane. Wannan yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai ta hanyar kasuwanci. Ku duba ɗan adam yadda yake tare da karamcin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa, ya ce walaƙad karramna bani adama. Amma idan ka zo ka ɗauki dukiyar mutane ba ta hanyar da ya dace ba, don a tsare dukiyar mutane Allah ya ce a kama hannunka a datse shi. Abu na bakwai da ya zama wajibi ga shugabanni su kiyaye shine yusawwi fil hudud bainal qawi wad da'if wal wadi' wash sharifi. Wajen haddi a daidaita tsakanin wanda yake mai ƙarfi ne da wanda ake ganin ƙasƙantacce ne mai daraja. Yana cikin abin da ya hana ƙasar nan zaman lafiya yanzu, rashin daidaita doka tsakanin na sama da na ƙasa, wanda hatta ƙasashen kafirai za ka ga ba haka suke yi ba. Ƙasashen kafiran inda makaraɗiya ne, wanda daga can aka ɗauko da makaraɗiyan nan, za ka samu ba haka suke yi ba. Wannan yana ciki. Sannan abu na takwas, an-nazru fi qismil ghanaim wa taqsimiha. Mutum ya duba in yana shugaba wajen raba dukiyar mutane ya ake rabawa. Yana cikin halin da muka samu kanmu na baƙin ciki da damuwa, shugabanninmu hatta wajen ya za a raba al'amari ba sa la'akari da ya ya kamata a ce ana rabu. Kun ga ba wanda zai haɗa adadin ɗan adam ɗin da yake arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. Wasu jihohin sai ka haɗa su huɗu. Idan ka ɗauki jiha ƙwaya ɗaya a arewacin Najeriya ta fi wa'innan jihohin yawa. Amma tare da haka za a zo raba abu, sai ka ga adadin abin da ake ɗaukaiwa. Ko kwanan nan ba an ce an yi budget ba? Ina ganin ta bayyana a fili ga 'yan Najeriya, ko ya ga adadin da aka ɗauka na budget aka tunkuɗa kudancin Najeriya ya fi adadin abin da aka kawo arewacin Najeriya. Wannan a fili take. Sana abu na tara, al'adlu fi sultani, shugaba ya adalci a ƙarƙashin gudanar da mulkinsa. Don haka Allah ta'ala ya ce inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umurta ku kuma yadda amana. Wa inna Allah ya amuru bil adli, Allah yana umarni cewa ya adalci. To za ku ga cewa yanzu waɗannan abubuwan wanne ne daga ciki? Yayin da shugabanni suke da haƙƙi akan al'ummarsu, na ɗaya as-sam'u wa ta'a fil ma'ruf, yi wa shugabanni a ji su a bi su cikin abin da ya dace da shari'a. Idan mutum ya kawo abin da ya saba da shari'a, kowaye ba abinsa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce hatta iyaye, wa in jahadaka litushrika bi ma laysa li bihi ilmun fala tuti'huma. Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda shi da mahaifinsa, ya ce annabi ya ce alal mar'il muslim as-sam'u wa ta'atu fi ma ahabba wa kariha illa an yu'mara bi ma'siyatin, fa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a.
In mutum ya riga ya umarni ya ce a saba ma Allah, ta lokacin ba za a yi masa biyayya ba. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, shugaba idan kuna da shi shine i'anatuhu alal qiyam bi wajibihi, taimaka masa da abin da ya tsayu da shi na wajibinsa, wa i'anatuhu ala ma tahammalahu min a'ba'il umma, da kuma taimaka masa wajen sauke nauyin da ya ɗauka na haƙƙin mutane. Wannan yana ciki. Abu na uku, nusuhu sirran. Asali idan za a yi wa shugaba nasiha, to ana samun sa a ɓoye ne, sai idan ya riga ya rufe ƙofar da ko ganinsa yana wahala. Yanzu ga zanga-zanga nan tana faruwa, kuma waɗannan masu zanga-zangar a Abuja target ɗinsu revolution suke so su. Yanzu akwai waɗanda a fahimtar su waɗanda suke shugabannin nan ne. A yanzu akwai wanda na san shi, ina da alaƙa da shi. Idan ka lissafa mutum 10 a yadda na san shi a Najeriya wanda suke da matsayi a wajen wannan shugaban ƙasan, yana cikin mutum 10 nan. Na san lokacin da wannan tak na shiga bila na shekara ake mai, amma yanzu zan iya shekara ina kiransa ta waya bai ɗauka ba. Ba wai wata ba, shekara. Wanda da in kana da saƙo wanda ya shafe shi, in ka faɗa ta hannunsa, yana da hanyar da shi ganin shugaban ƙasan ba wahala ba ne gare shi. To ni sai shekara ina kiran wayarsa ban ɗauka ba. Da haka su akwai waɗanda suke da ra'ayi, ko da yanzu za mu zo mu faɗi cewa ga matsala, ga fitina na tasowa, to su suna ganin cewa wannan ya saɓawa manhaji na malamai, wai wannan shine khawarijancin. Wanda suka taru a Abuja suna zanga-zangan su ba khawarij ba ne. A mu da yanzu muka ce ga fitina tana tasowa, wanda duk kaga yana wannan maganan bai san me ake kira mulki a Najeriya ba, sannan bai da alaka da koda ya taɓa jarraba bari ya je ga gwamnan jihar su, shi yasa yake wannan magana. Saboda haka ba za mu bari ba sai ɓanna ta zo ta faru, an yi fitinar da za ta yi. Bayan muna kallon ƙasashen da ke makotaka da mu da suka zo aka canza gwamnati ta irin hanyar wannan hanyar na zanga-zanga, daga baya matsalolin da suka zo suka faru. Shi yasa Allamatul Usaimin, Allah ya ji kansa, yayi magana ya ce yin nasiha ga shugabanni da yin ta a ɓoye da bayyane, kamar yadda ya kawo cewa yana da alaƙa da yadda masalihu zai kaune. Kamar yadda kwanaki na taɓa yin irin wannan magana lokacin da aka taru wasu suka yi ta zanga-zanga Abuja, sai da na zo na faɗi, na yi analysis, na faɗa abu kaza zai faru, abu kaza zai faru, sannan wasu suka gane cewa wannan abun in aka bar shi akwai hatsari. Yanzu halin da muke ciki a Najeriya tun daga matsalar Boko Haram, menene Malam Jafar bai faɗa ba? Yana cewa ga fitina ta taso, ba ta wuce a zuba mata kofin ruwa ɗaya ba, amma idan aka ƙyale fitinan nan, ya ce ya rantse da Allah nan gaba tankokin yaƙi ba za su magance ta ba. Yanzu da aka zira ma fitinan nan ido zuwa yanzu, wa zai iya faɗa mana adadin jami'an tsaro da fitinan nan ta ci tsakanin jami'an soja da jami'an tsan sanda? Ba tankokin yaƙi ba, ba hadda jirgin sama an tafi ba, fitinan nan ba ta ƙare ba. Shi shugaban ƙasa na yanzu kafin ya hau mulki da aka mai magana cewa ya waye Boko Haram, ya ce nan da wata kaza in ya hau an gama da su. Yanzu shekara nawa yana kai? Shekara nawa yana kai? Saboda sanda ake cewa ga fitina a magance ta, aka yi biris da ita. Wasu ma na ganin cewa in kana da alaka da addini baka cancanci kai kowace irin magana su saurare ka ba. To wannan shine abu na ainihin wato gaba. Abu na biyar ko na huɗu, adamul khuruj alaihi bisaifi. Wajibi ne mutane kar su ɗauki makami su ce za su fito na fito da shugabanninsu. Hadisin Abdullahi dan Mas'udu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce inna hasa takunu ba'adi athara, za ku ga handama da babakire a bayana, wa umurun tunkirunaha, da wasu al'amura waɗanda kuke kin su. Qalu ya rasulullahi fa mata amuruna, suka ce ya rasulullahi me kake ba mu umarni? Qala, sai annabi ya ce masa tu'adduna alhaqqa alladhi alaikum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Ku ba da haƙƙin da ke kanku, naku kuma ku roƙi Allah akan shi. Wannan yana ciki. Don haka wannan abin da aka fara mabda'insa na zanga-zangan nan, wanda suke yin shi suna da manufa, akwai dalilin da yasa suke yin shi. Da haka cikin kiran da zan yi, Mutanenmu na arewacin Najeriya da suke shirin cewa za su yi zanga-zanga a wasu gurare akan matsalar tsaro, to ko da za su yi, ya kamata kar su yi a yanzu, dan abu ne da in suka fara shi za a shiga rigarsu. Kuma wallahi ku sani cewa ba yadda za a yi dan kun canza gwamnati ta hanyar zanga-zanga, wala ba za ku iya samun abin da kuke so ba. Kuma ku duba ƙasashen da ke kewaye da ku, ga Sudan nan, ga duk ƙasashen da suka canza shugabannin ta hanyar zanga-zanga, da suka canja wallahi rayuwarsu sai da suka kwammace gara kafin canjin da bayan sun yi canjin ta hanyar zanga-zanga. Sana abu na biyar, azabbu anhu bil qawli wal amal. Idan kuna da shugaba wani abu ya taso, yana cikin haƙƙin da ke kanku ku tashi ku ba shugaban kariya ta hanyar da ya dace. Abin da ya kamata ku yi magana ku yi, abin da ya kamata ku yi aiki ku yi aiki da shi. Idan lokacin da ake shugabanni suna jagorantar addini ne, ba yanzu ba da suke cewa babu ruwansu da addini, shine aljihadu ma'ahu idza a'lana zalika barran kana aw fajiran. Idan ya ce za a yi jihadi ya sanar, to a yi jihadin tare da shi, mutumin kirki ne ko akasin haka. Sannan abu na bakwai yana cikin haƙƙin da ke kanmu shine iqaduhu indal gafla, wato farkar da shugaba lokacin da shugaba ya rafkana akan wani abu. Wannan yana cikin haƙƙin. Sannan yana daga ciki abu na takwas shine addu'a lahu bisala, yi wa shugaba addu'a ta Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara shi. Wannan yana ciki. Sannan yana daga ciki shine as-sabru ala jawrihi wa zulmihi, zaluncin shugaba lokacin da Allah ya jarrabe ku da zaluncin shi. To wannan gaba ta wato iqaduhu indal gafla, farkar da shugaba lokacin da ya rafkana, to wannan gabar da ita zan yi aiki. Yanzu duniya ta zama gida ɗaya. Wani malami ina faɗa mai lokacin da yake janyo wancan hadisin na man arada an yansa halidi sultani fala yubdi alaniya, fahimtarsa shine duk lokacin da ɓanna ke faruwa a cikin ƙasa, in dai ba hanyar da za a je a ga shugaba, to kada wanda ya fito yi irin wannan magana da nake a babban nan ta ci gaba da tafiya, ko me zai faru a ƙasar ya daɗe bai faru ba. Na ce masa mu muna da hanyar da muke isar da saƙo, kuma saƙonmu ana fahimta. Na ce amma idan kana ganin cewa kamar idan ka faɗi saƙo a social media mutanen nan ba sa ji, na ce ka sa a kafa ma kyamara ka daddanna wa gwamnan jihar ka zagi ko shugaban ƙasa zagi a awa 24, na rantse da Allah sai sun gano inda kake, sai sun gano kuma waye ya zagin. Na ce lokacin ne zaka gane cewa suna ji ko ba sa ji. Sadaka mu saƙonmu da muke faɗa mun san cewa yana kaiwa inda muke so ya kai ta wannan hanyar, shi yasa za mu faɗa don mu sauke nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana. Yanzu maganan SARS ce ta taso a arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. Kowa ya san mutanen Najeriya, wayewar mutanen kudu ta ɓangaren abin da ya shafa harka a zamanance ta bambanta da mutanen arewa. Idan magana ce ta zalunci ake yi, tsakaninku da Allah waye ya kamata ya fara kokawa? Wayancan fa ɗan sanda baka isa ka je mai ƙofar gida ba sai kana da dalilin zuwa. Kuma su wane ne suke da makamai? Mu yanzu ba dan da wannan bala'i ya zama mutumin arewa mai haɗa shi da makami, ba wanda ya haɗa shi da makami. To in magana ce ta ana buƙatar a yi zanga-zanga, wayannan jami'an tsaron suna cutar da mutane, wanda ya kamata su fara yi daga arewa ya kamata a fara yi, ba daga kudancin Najeriya ba. To sai aka fara. Na farko an ƙara kuɗin man fetur, an ninka kuɗin wuta, kowa ya san an yi haka. Amma mutane ba su fito sun yi zanga-zangar da za a yamutsa ƙasa ba saboda ƙara kuɗin man fetur da ƙara kuɗin wuta. Ba muna cewa ƙara kuɗin wuta daidai ba ne, don ni yanzu ka rabon ma da in kwana da wuta sai da muka lissafa yanzu a nan unguwar rabon da mu kwana da wuta ya kai wata 3. A cikin wata 3 ina ganin zan iya tuna so ɗaya muka kwana da wuta unguwar nan. Tare da haka kuma aka zo aka ninka kuɗin wutan nan, aka ce an ƙara. Galibi mafi yawanci mutane da suke ganin muna karatun nan, mafi yawanci janareto ne muke yin amfani da shi, babu ma wutar, babu.
To haka wannan maganan ƙarin kuɗin wuta da suka je suka yi da ƙarin kuɗin menene da suka yi, abu ne wanda ba wanda yake goyon bayan shi kuma ba wanda ya ce daidai ne. Amma yayin da mutane ba su yi zanga-zanga ba don wannan, rashin yin zanga-zanga shine daidai, domin zanga-zangar ba za ta iya warware matsalar ba. A ƙarƙashin wannan, da aka yi ƙarin kuɗin man fetur da ƙarin kuɗin wuta ba a yi zanga-zanga ba, sai aka sake biyowa ta wata hanya. Akwai wata mata, an ce 'yar jihar Edo ce, amma asalinta, wato asalinta kenan, 'yar Kano ce. Wato ba 'yar Kano ba, wato an haife ta a Kano, ta taso ta girma, wannan yasa ta ji Hausa. Da ta ji Hausa, ita take jagoranta, tana cikin masu jagorantar wannan zanga-zangan. Jiya da aka tashi karatu da daddare, Allah ya sani kwata-kwata ban yi niyyar yin magana akan abin da ke faruwa ba, amma sakonnin da na gani hankali na ya tashi. Mutanen da suke zanga-zangan nan, kana kallon su mutane ne marasa mutunci, wasu da alamar 'yan shan jini ne, wasu 'yan luwaɗi, daga mata waɗanda suke jagorantar auren jinsi sai kaza su suke jagoranci. Ita wannan matar sunanta gashi irin na musulma, ga ta kuma da hijabi, abin bakin ciki, amma ita take jagoranci da sunan wai ita 'yar ƙaradi ce, ko ta kare haƙƙin ɗan adam ne, ko ta wace tsiya ce, Allahu a'lamu, ita aka sani. Amma ku tambayi kanku, wannan matar a matsayinta in musulma ce, tsakaninku da Allah a nan ƙasar an zagi Allah ko ba a zagi Allah ba? An zagi Annabi Muhammad ko ba a zagi Annabi ba? Kun taɓa ganin ita wannan matar ta fito ta jagoranci mutane kan zagin Annabi da aka yi? In ita mutuniyar kirki ce, in har akwai wani abu da ya kamata ta tada ƙura a kan shi, zagin Annabi shine lamba ta farko da ya kamata ta tada ƙura a kan shi, ba akan wannan abun ba. Amma sai gashi wani ana ce masa ko Charlie ne, wannan mutumin da yake fajiri lamba ta ɗaya na gidan gaba, wai sai ga shi kana ganin wai alaka na tana haɗa wa'annan mutanen wai ta zanga-zanga. Wannan shine dalilin da yasa dole mu fito mu magana, mu faɗa wa mutane gaskiyar magana abin da ke faruwa. Da haka wannan matar muna mata nasiha ta ji tsoron Allah ta tuba. Wannan hanyar in ta mutu a kai, wai abin bakin ciki wasu ba su ma san tarihin rayuwarta ba, kawai sun ganta ne haka, wai sai suke wato ɗaga ta a matsayin wai wata jaruma, wata sadaukiya. Sai na ce to idan sadaukantaka ne, duk wanda yake da mama ya fito ya tura ta, mamarsa ta shiga gaba, lokacin za mu gane cewa kar ka zo kana zuga wani kana jaruma ce, kai da mamarka bata fito ta wannan ba, kana so ka ce mamarka matsoraciya ta, shi yasa ta kasa fitowa ta wannan. Yanzu yau inda a ce wani matsayi ne na ilimi ta tsaya tana bayar da shi, ilimin na addini ko na boko, da Allah za ka yi gurin a ce mamarka ta kasance kamar ita ko ba za ka yi guri ba? Za ka yi guri, saboda kowa ya san wannan abun na arziki ne. A ce yayin da yanzu ba za ka so a ce mamakka ce a wannan mawkifin ba, wannan yana nuna cewa kai ma baka gamsu abin da ake daidai ba ne. In kuma mutum ya ce daidai ne, to yin gyati masana nan ya fito ya tura ta gaba don ta nuna mana cewa, ya nuna mana cewa eh, mamarsa ita ma jaruma ce a gidan abin nan. Magana ta biyu, shugaban ƙasa a speech ɗin da ya yi a kwanan nan na cikar shekara 60 ko 70 ne, 60 da samun 'yancin kai. Wallahi a lokacin ban so in yi magana ba saboda wasu dalilai na kau da kai. Ya kamata a ce wanda suke zagaye da shugaban ƙasa ya zamanto suna ƙaunarsa, ƙauna ce yadda in zai fito yi magana ya san me zai faɗa kafin ya fito. Ba na tsammanin a Najeriya an taɓa wani shugaban ƙasa da 'yan Najeriya suka yi masa halacci kamar shugaba Muhammadu Buhari. Babu. Mutane su ɗauko kuɗinsu su baka ka yi zaɓe don ka ci zaɓe. Ba a taɓa shugaban da ya ƙara kuɗin man fetur ba a Najeriya 'yan Najeriya suka ce sun aminta da ƙarin don suna masa kyakkyawan zato sai shi. A daidai lokacin da kowa ya san akwai matsala a ƙasar nan, Duk wani mutum da ya je ya faɗa maka ya ce babu matsala a ƙasar nan, ƙarya yake, ko ɗan wata mata ne, kuma bai taimake ka ba, kuma bai faɗa ma gaskiya ba. To a daidai wannan lokacin, alal aƙalla ko ba komai, 'yan Najeriya suna buƙatar lallashinka ne a matsayinka na shugabansu, suna buƙatar maganganunka mai kyau. Ta daidai lokacin aka zo aka yi maganganu, aka kwaɓa maganganu, maganganu marasa daɗi. Aka zo aka buga misali da ƙasar Saudiya, cewa yadda ake siyan man fetur a Saudiya ya fi yadda ake siyan man fetur a Najeriya. Kuma an faɗa cewa a Saudiyan nan yanzu ba gashi 'yan aiki ba ne ke zuwa aikin gidaje. Kaga yarinya ta je, ƙarancin albashin da zaka ga ana bata a Saudiya ₦150,000, mai wanke-wanke wacce ta bar Najeriya ta tafi aiki. Idan za a yi kiyasin Najeriya da Saudiya, ka taɓa ganin wani ɗan Saudiya ya tsallako Najeriya yana neman aikin yi? Amma 'yan Najeriya nawa ne suke tsallakawa su tafi Saudiya sun tafi neman aikin yi? Ba za a yi kiyasi ba. Wannan kiyasin nema alfari. Amma a daidai lokacin da albashi ₦30,000 har yanzu akwai kasa yadda su ce za su biya albashi ₦30,000. ₦30,000 ɗin nan idan an yadda za a baka ita, ka duba ka gani, ba wani mutum yanzu da zai iya rayuwa da ₦1,000 yanzu, ko bai da mata, in gari ya waye daga safe zuwa dare. A ƙasar da ba a iya ba albashi ƙasa da ₦30,000 an kasa biya, a ƙasar da ma'aikacin gwamnati mafi ƙarancin albashi a kuɗin Najeriya sama da ₦300,000 ne, sannan a zo a yi kiyasinsu a ce ai wayancin suna sayan mai kaza, wayannan ma ya kamata su sai mai kaza. Wannan kiyasi ne ma alfari. A ƙarƙashin wannan misalin da aka buga na ƙasar Saudiya, shine na ce ɗazu, ƙasar Saudiya wajen jami'an tsaro ba za a yi kiyasinta ba, ta yadda a Saudiya galibin jami'an tsaron su kuwa in yana bin hanya zaka ga da wuya ka ga ɗan sanda da makami. Don me? Don jami'an tsaron suna da haiba, suna da kwarjini. In ka taho, magana ce ta doka, ba su buƙatar dogon tattaunawa da kai. Kawai za su ce maka ka yi abu ne, bas, shikenan. Ba su buƙatar ka ɗauki kuɗi ka ba su, ba su buƙatar wannan. Suka ce ka yi nan, to dole kuma ka yi nan. Amma ƙasar da yanzu aka waye gari wani yana iya tsayawa ya yi ja'in ja da jami'in tsaro, ya cire rigar shi, ya zage shi, ya ce in ya isa ya harbe shi, ya za a yi kiyasin waccan ƙasar da wannan ƙasar? Sannan kiyasi ne ma alfari, waccan ƙasar Annabi Ibrahim ya mata addu'a da Annabi Muhammad. Najeriya kuma mu ne muke ta kwakwasa mata addu'a, mu muke ta kwakwasa mata addu'a. Allah ya zaunar da ita lafiya. Wasu ma ba addu'a suke ba, kullum bala'i suke neman Allah ya kawo a cikinta. Ƙasar Saudiya, waccan ƙasar tana daga cikin ƙasashe manya akan abin da ya shafi arzikin man fetur. Saboda haka kiyasi ne ma alfarik. Na zo nan na kunna, akwai ɗan uwa da ya turo min daga Madina, shi a can aka haife shi amma Bahaushe ne. A cikin korona ɗin nan ya faɗa, ya ce abincin da gwamnati ta kai mi yanzu idan zai yi shekara 2 bai tafi neman abinci ba ya ishe shi. A daidai lokacin da aka ƙuga mutane a gida, wasu ma bala'in yunwan da aka danna su a gida ita ce ta kashe su. To tun da an buga misali da Saudiya, ku yi ƙoƙari ku dawo da ƙimar jami'an tsaron ku a Najeriya kamar yadda jami'an tsaron Saudiya suke da ƙima. Abu na uku, maganar SARS nan da ta taso yanzu. Mu a kallon da muka yi ma wannan abun, ba magana ba ce ta mutanen nan wai SARS ɗin nan su ne matsalarsu. A'a, magana ce ta revolution aka shirya. Kuma Bahaushe ya ce duk wanda lafiya tema daɗi barin mai ita ne. Ni ba shugaban ƙasa ba ne, ni ba gwamna ba ne, ni ba minista ba ne, ni ba ɗan majalisa ba ne, ba ko ɗaya. Kuma ni babu wani abu da nake benefitin na gwamnati wanda take bani, babu. Duk yadda gwamnati za ta rufa min asiri, to ba ta kai rufin asirin wanda suke riƙe da makamai a cikinta ba. Da haka mu za mu faɗa muku abin da muka hango yana zuwa, ko ku ɗauki mataki wanda shine abin da muke fata, ko ku ɗauka, mu Allah ya sani mun sauke nauyin da ke kanmu. Wannan shine.
A ƙarƙashin wannan magana sai ta revolution aka shirya saboda dalilai kamar haka. Idan a ce SARS ne matsalarsu, da aka fito aka ce an ruguza SARS ɗin, ba sai su haƙura da zanga-zangan ba, sai suka ci gaba. Wannan ya nuna cewa wancan abin ba shi ba ne asalin ajandarsu. Mun yadda cewa wanda suke aikin nan na SARS akwai kurakurai a ciki, akwai kurakurai, amma mutane ne ai, ba mala'iku ba ne. Sannan idan ka ce an ruguza su don kurakuran da aka samu ne, to duk inda harkar tsaro take a Najeriya ya haɗa ni da SARS? In ba 'yan luwaɗi ba, sai 'yan wace tsiya, sai ɓarayi, sai 'yan yahoo, sai waye. Ku kalli yanayin kalar mutanen da suke zanga-zanga ne yanzu. Tun da nake, mai haɗa ni da SARS? Ina ruwana da su? Tun da na san ni ba mujirimi ba ne, ni ba mai laifi ba ne, mai zai haɗa ni da su? Eh, ba abin da zai haɗa ni da su. Da haka duk wanda kaga hankalinsa ya tashi kan wannan matsalar, duk yadda aka yi babban mujirimi ne, shi yasa hankalinsa ya tashi. Idan akwai kuskure a ciki, to gyara kuskuren ake. Yanzu abu na gaba, in ba sa abu, wannan ɗan sandan da yake ƙoƙari, Abba Kyari, to ana nan kuma zaka ga su ma wasu sun tashi zanga-zanga, sun ce sai an ruguza nashi tun saboda duk ƙasar da wasu kawai da an fahimci za su yi zanga-zanga, gwamnati ta musu abin da suke so, to dole ne duk wanda ke neman abu ƙura kawai zai taye ta hanyar zanga-zanga. Abu na gaba shine a wannan rusa SARS ɗin da aka yi, ku gane cewa akwai wanda suke bayan shi. Jaridar Sahara da na yi magana a kan ta kwanaki na tsine mata. Ku duba ku gani, zanga-zangan nan da ake yi, galibi duk inda ake yin ta, to su suke jagoranci wajen hatta yaɗa zanga-zangan a social media su suke. Shi wannan Soworen, sunansa kenan ko? Eh, to ko ma dai wane ne, an gane sunan. Dama akwai maganar revolution, to bari su biyo ta hannun wa'annan masu zanga-zanga, daga nan sai su ci gaba da abin da za su ci gaba da yi. Wannan yasa kuka ga duk wani mutum mai mutunci a arewa wanda amanar da aka bashi ma yana ƙoƙari gurin kiyaye ta, kafin wannan lokacin wannan mutumin ya tashi sai ya zubar da mutuncinsa. Zan iya ba da misali. Kafin in ba da misali, duk kowace ƙasa da ta ci gaba a harkar tsaro, da ga wanda take ba muhimmanci ɓangare biyu ne: 'yan sanda, sai kuma jami'an tsaro na farin kaya. Hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS, sai 'yan sanda. Saboda duk aikin da yake buƙatar investigation, a je a tsama wanda ya yi laifi, a tsama wanda bai laifi ba, za ka ga wannan yana buƙatar jami'an tsaro ne. Amma idan ana buƙatar a clearing ɗin guri, to wannan kuma aiki ne na soja. To ku duba ku gani, a ƙarƙashin wannan abin da suka fara yi su masu wannan jarida ta Sahara Reporters ɗin nan, kallon wane ne yake da mutunci a ɓangaren jami'an tsaron nan kafin wannan SARS ɗin. Wanda suka fara da shi shine shugaban hukumar tsaro ta farin kaya, Alhaji Yusuf Magaji Bichi. Allah ya ƙara masa lafiya da imani da tsawon kwana. Matsayin da yake kai, Allah ya sa yadda aka fara lafiya a gama lafiya. Da shi suka fara, suka je suka shiga personal life ɗin rayuwarsa. Akwai bidiyoyi da suka haɗo daban-daban wanda a munasabobi ne suka nuna gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Wannan da suka ga bai ba, sai suka zo maganin cewa wajen ɗaukan aiki ya yi son kai, ya ɗauki adadi kaza na mutanen 'yan arewa, ya ɗauki adadi kaza na 'yan kudu, a daidai lokacin da irin wannan yanzu ba kwanan nan ya faru ba a Sakkwato, an zo an ɗauki Navy cikin slot ɗin da ake ba kowace jiha, mutum uku da aka ba jihar Sokoto, duka waɗanda sunansu ya fito gashi inyamurai ne daga kudancin Najeriya, amma gashi sun zo sun wakil jihar Sokoto. Allah ya saka wa Sanata Alu da alheri, shi ya miƙe ya ce bai yadda da wannan abun ba. Amma wannan jaridar ta Sahara bata tashi ta yi bayani ba cewa mutanen Sokoto da mutanen arewacin Najeriya inda ake samun wasu ba da sunansu ba su wakilce su ba, a yi musu adalci ba.
Sai suka zo suna cewa wajen ɗaukan aiki an yi rashin kyautawa, don menene shugaban hukumar tsaro na farin kaya zai ɗauki adadin ma'aikata kaza daga arewaci, ya ɗauki adadi kaza daga kudanci, tare da figo ɗin da suka bayar na ɗaukan ma'aikatan ma ƙarya ne. Wannan jarida ta Sahara Reporter, muna kira duk inda musulmi yake, idan ya ga wulƙita wata intanet, dan Allah kar ya batta ta wuce, sai ya tsine mata albarka, ya yi mata addu'a wannan jaridar. Don wallahi idan kuka ƙyale ta, daga ƙarshe abin da suke yanzu kwanan nan ku duba ku gani mai haɗa Sahara Reporter da maganan 'yan Hizba a Kano. Amma gashi nan sun je sun ɗauko cewa gashi nan 'yan Hizba suna tilasta ma mutane kaza, suna kaza, suna kaza. Ina ruwansu? Amma gashi ana kashe mutane a wasu gurare fa a arewacin Najeriya, amma ba sa magana. Daka duk wani abu da zai yi blackmailing ɗin addinin Musulunci ko mutanen arewa, wannan jaridar ta Sahara Reporters su ne sahun gaba. Sannan wannan jaridar su ne kuma suke da ainihin wato goyon baya ko wajen abubuwan nan da ake na tashin hankali a Najeriya da yadda za a yi wannan zanga-zangar ta ci gaba. Sannan abu na gaba, dakatar da jami'an tsaro ta irin wannan hanyar zai yawaita shigo da ƙwayoyi daga jiha zuwa jiha. Kuma da zaman yi magana mun ce yana cikin haƙƙin shugabanni taƙaita yaɗuwar kayan maye. Duk wani rashin mutunci da ake so mutum ya in ya sha kayan maye, to ya fi sauƙi yanzu abinda duk baka iya yin yayi zai. Yanzu wani yaro kwanaki a Gombe da ya je sha ƙwaya, ba mamarsa da babansa ya kashe ba saboda aikin ƙwaya. To wannan yana ciki. Sannan jami'an tsaro a hanya wanda suke wannan aikin zai haifar da shigar makamai daga jiha zuwa jiha. Yanzu kowa ya san wasu gurare da aka fara tasarwa matsalar tsaron nan yanzu ta fara yin sauƙi. To yanzu ɗan tsakanin nan idan aka ce an dakatar, yanzu kwanan nan kafin sati 2 da wannan, daga nan Jos harsashi wajen 6,000 aka ɗauko da wani abu za a kai shi Zamfara, a hanya aka kama. Yanzu da a ce sanda aka taho da wannan harsashin babu wannan jami'an tsaron, ba haka za a shiga da shi garin Zamfara ba. Kuma ina so ku gane, wannan harsashin fa idan ya shiga, ba fa a kan yar shugaban ƙasa ko matarsa zai ƙare ba, a'a, a kaina da irin ka da ka dangina da a kansu zai ƙare. Da haka su wayannan idan an janye jami'an tsaron, an shiga da irin wayannan miyagun kayan, an kashe duk wanda za a kashe, su ba hasara suke da shi ba. Sannan ga 'yan fashi, daga sanda aka ba da sanar da cewa an janye SARS yau, washe gari akwai guraren da 'yan fashi suka balle suka kakkashe mutane, suka ƙwace musu kaya. Sannan ku duba maganar Borno. Gwamnan Borno ya fito ya roƙa, ya ce in an ruguza su a can, shi yana buƙatar su a jiha. Na samu labari jiya cewa yanzu masu motoci daga local government zuwa local government kaza, yanzu daga janye SARS nan tafiyar ta gagare su, dan hanyar in babu SARS ɗin tafiyar ba za ta yi ba. Wannan yasa mutanen Maiduguri jiya dole suka fito suka yi zanga-zanga cewa a yayin da ba a buƙata a can, su suna buƙata a nan, saboda halin da ake ciki. To ba yadda za a yi mutane 'yan tsirarru ya zamanto ana sauraron buƙatar su, ai watsi da mutane waɗanda suke majority. Sannan mutane 'yan tsirarru da ma mutane ne masu mutunci, a'a, mutane marasa mutunci lamba ta ɗaya, a saurare su, a ƙi sauraron adadin mutane masu yawa, mutane masu mutunci. Sannan ga maganan Katsina, su ma haka suka fito suka zanga-zanga cewa suna buƙatar jami'an tsaron nan na SARS a lokacin da Katsina take fama da matsala. Na magana ɗazu, na ce akwai ban haushi abin da yake faruwa a jihar Katsina. Ɗazu na kwanaki na faɗa da muka karanta littafin Hurmatud Dima, rahoton da BBC suka sa, daga sanda aka fara bandit ɗin nan zuwa yanzu akwai mata sama da 2,000 da wani abu da sun zama zaurawa, ba su da mazaje. Akwai yara sama da 6,000 da wani abu wanda sun zama marayu, ba su da iyaye a jihar Katsina. Sannan na ga yana daga ciki akwai abubuwan da ke faruwa wanda zaka ga ana yin su a arewacin Najeriya, wanda wallahi in a kudancin Najeriya ne ba isa a musu ba. Ku ɗauki maganar rufe boda.
Ai mu nan an rufe boda kuma waɗanda suka cutu sun cutu. Amma me yasa ba a rufe ma 'yan kudancin Najeriya boda ba? Sau da nan koda za ta kai ga a cutu, ba a damu da cutuwar mutanenmu ba. Amma su abin da yake ƙanƙani ne, ko ya cutarwarsa take, in dai za su yi ƙara, to za ka ga dole sai an saurare su. Wannan yana ciki. Sannan wannan zanga-zangar da suka fara, ya kamata jami'an tsaro su buɗe wuta ne, amma sai aka hana su buɗe me buɗe wuta. Amma wannan abin da ya faru da suke na zanga-zangar nan, na ji ma har ana cewa wani gwamna yana cewa wai a ƙyale su su ci gaba da abin da suke yi daga can kudanci. Wannan abin ku kaddara da a ce yana faruwa ne a Kano ko Kaduna ko a Katsina. A Katsinan ba ya faru ba, wasu sun fito sun yi zanga-zanga kan harkar tsaro, sun bi ka'ida da komai ta gwamnati kafin su yi zanga-zanga, sun sanar, an je an kama wasu, an kashe wasu. Ya kamata shugabanninmu ku gane cewa ba fa ku ba shugaban wani yanki ba ne, kuma za ku gama mulkin, za ku kare, dole cikin al'umma ku za ku dawo ku zauna. Wanda ya yi mata abin arziki tana sane da shi, wanda ya yi mata abin tsiya tana da sane da shi. Sannan kamar yadda na faɗa ɗazu, na ce ban cika yin wannan magana ba, amma zan yi. Shine mutane suna da hankali. 'Yan Shi'a sun yi abin da suka yi a Zariya, ba ma goyon bayan abin da suka yi. Gwamnati ta tashi ta yaƙe su, ta ce ta yaƙe su dan Najeriya ne. To idan gwamnati tana so mutane su fahimce ta, duk wanda ya tashi ya yi aiki irin na tada hankali irin na 'yan Shi'a, to ta yi maganin shi irin yadda ta yi maganin su. 'Yan Najeriya ba za su iya fahimtar gwamnati ba yayin da wasu suka tada ƙayar baya kuka murƙushe su, wasu suka tada ƙayar baya kuka ƙyale su. Wai yanzu wai ana magana wai wanda aka kashe, wai za a zo a yi maganan wai a biya diya. Mu yanzu inda za a ce za a biya diyar waɗanda aka kashe arewacin Najeriya ne, mutum nawa ne za su yi kuɗi? Ai wanda za su yi arziki suna da mugun yawa. Ko a'a, su wa'incan su ne mutane, mu al'umman mu ba mutane ba ne. Da haka yana da kyau gwamnati ta sani, idan har an yaƙi 'yan Shi'a ne saboda Najeriya ba saboda wani abu ba, to duk wanda ya tada ƙayar baya irin na 'yan Shi'a ku yi maganin shi. Amma 'yan Najeriya ba za su gamsu ba cewa ba wani dalili ba ne yasa kuka yaƙi 'yan Shi'a. Idan wasu suka tada ƙayar baya kuka ƙyale su, su kuma ko gobe suka tada ƙayar ba ku yi maganin su. Mutane ba za su iya fahimtar wannan karatun ba. Ina wannan maganan ne a yanzu saboda duk abin da za mu iya bayarwa na uzuri mun bayar, duk bayanin da za mu wa mutane na lallashin su mun riga mun yi. Dole ne a fito a faɗa wa mutane gaskiya. Mutane suna da wayo, suna da shekaru, suna da hankali, wasu sun san ya kamata idan wasu ba su sani ba. Magana ta ƙarshe kamar yadda na yi, magana ta ƙarshe kamar yadda na yi shine, magana ta ƙarshe kamar yadda na yi, kira zuwa ga malaman addinin Musulunci. Kiran da nake zuwa ga malaman addini, kamar yadda na karanta maganin al-Imam Ibn al-Qayyim ɗazu, cewa da ya ce idza takallama ahlul batil bil batil, idan masu ɓanna suka yi ci gaba da magana akan ɓannarsu, sannan wa sakata anul ahlul haqqi an qawlatil haqqi, an qawlatil haqqi, masu gaskiya suka yi shiru wajen faɗar gaskiya, to ishtaraka ahlul haqqi fi idlalil khalqi. Wallahi abin da ke faruwa a Najeriya, in dai ɓanna ne, malamai suna da damar su yi magana ko ya ja baki ya shiru. To abin da duk zai Allah zai wa maɓannatan na kasan zunubi, wallahi su ma malaman sai Allah ya musu. Da haka kamar yadda na yi kira ɗazu, na ce duk inda ake da wani masallaci na juma'a, wannan juma'an mai zuwa ya kamata a yi huɗubobi na zaburar da shugabanni tun daga jihohinsu har zuwa mataki na sama a halin da ake ciki. Sannan salaf suna cewa man rahala ila baladin turaqu fiha dima'ul muwahhidina, wanda ya je garin da ake zubar da jinin masu bauta ma Allah, wa takallama fi sawmi was salati fa huwa kha'inun lillahi.
Ya hau mumbari ya koma yana wa mutane magana akan sallah da azumi, to wannan mutumin ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Magana ta ƙarshe, wannan kira na zuwa ga malaman addini ga dukkan ɓangarori, babu istisna'i, ban cire kowa ba. Mutane, kamar yadda nake faɗa ma 'yan uwa da yawa, na ce yanzu littafi ne idan na ɗauko, in na buɗe zan ja baƙi in yi karatu. Ba kowa ya iya jan baƙi ba, ba kowa ya iya fassara ba, dole a mika. Amma wallahi da na rufe littafi na koma dabara da wayo, wani tun kafin ka zo duniya ya girme ka, ya fi ka wayo. Kana rufe karatu ka koma dabara da wayo, wallahi mutane suna ganewa. Saboda malamai ya kamata su sani, daga lokacin da kuka saki babin karatu da kun koma dabara da wayo, akwai mutanen da suke sauraron ku, wani ya fi ka dabara, wani ya fi ka wayan. Karatu ka fi shi, shi yasa ya zo ya zauna yake sauraron ka. Na haka ina kira zuwa ga kowa, ya sani cewa ɓannar da ke faruwa a wasu gurare yanzu, mu yanzu ɓannan mu ba wai a'a, yanzu babban matashin hankalin wannan fitinar da ta fara faruwa yanzu, a hankali a hankali in aka zira mata ido, to za ta kai zuwa ga yin revolution ne. Don wannan masu zanga-zanga shine manufarsu, ba wai suna da matsala ba da SARS ba ne, a'a, ba shi ba ne matsalarsu. To duk ko ƙasar da aka canja gwamnati ta hanyar revolution, za ku ga cewa halin da Najeriya take ciki yanzu, billahi lazin aka yi kuskure aka fada cikin wannan yanayin, sai an dawo an kwammace gara halin da Najeriya take ciki kafin wannan lokacin. Ku koma yanzu Sudan ku duba ku gani. Na baro Sudan, dala 100 bai wuce junai 3,000 da wani abu, amma yanzu ya kai junai dubu wajen 27 a Sudan. Shi wannan kaman gurasa ne nasu ko biredi, wanda ko ina kana iya samu da ka siya. Sai gashi bayan an yi revolution sun canza shugaban, sai gashi yanzu yana musu tsada. Sai ka je ka kwana ko a layi ko kai sallah asuba a can kafin ka samu wannan ish din. Sannan akwai adadin abin da za a baka, abin da baka cika gani ba a Sudan. Yanzu kana tafiya da sun gan alamar da kamala ɗan Najeriya ne, sai a miƙa ma hannu a ce ka kawo wayarka, ko su burma ma makami su karɓa. Sudan kafin wannan hadisan ba a ɗauke wuta, amma sai gashi yanzu an waye gari ana ɗauke wuta. Abincin da zaka siya ya ninki ninki, ya kai wajen ninki 10. Kuma wai revolution suka yi, sauƙi suke jira, an canza gwamnati su samu sauƙi, sai bala'in ya ninki ninki wajen 10. To wannan abin da ba su da shi da na matsalar tsaro ya karu, ya zo ya samu. To ballantana mu da ya kake tunani ƙasar za ta dawo ne kowane yanki su ji da shi? A samu wasu kawai su kame jiha sai su suke da ikonta, ba wanda isa ya shigo, ba wanda ya shiga, tunda an riga an lalata harkar gwamnati. To kafin a kai ga wannan matakin, malamai ya kamata su duba girman Allah, waɗanda suke manya ne su fito su yi magana. Inda a ce in matsala ta faru manyan mu na fitowa su yi magana, mu da ba mu buƙatar mu fito mu magana don sun ɗauke mana. Amma matsala tana faruwa, kowa ya ja bakin sa ya shiru. To wannan kuma an yi ɓannar da kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye shi a cikinta. Da haka wannan shine kiran da muke. Da haka mu saƙon da muke bayarwa na ƙarshe shine wannan hukuma ta 'yan sanda ta sa ko akwai kurakurai a ciki, to kiran da muke yi, gwamnati gyara kurakuran ya kamata ta yi, ba ruguzawa ba. Sannan abin da aka yi ba mu yadda da shi ba, kuma ba ma goyon baya, kuma muna maganan nan ne a madadin al'ummanmu. Da haka yanzu za mu buɗe layi, za a bugo waya yanzu, kuma muna so don Allah duk wanda zai bugo waya ya yi magana akan abin da muke magana akan shi, wanda shi yake damun mutane, wanda shi ne sababin yin karatun. Namban wayar da za a kira kamar yadda aka sani, 0
80
0
37 7 83 94
3 7 8 3 9 4 5 0.
50
Wannan namban ita za a kira ga wanda za su yi kira. Ina ɗaya ne?
080
Sai 0 0, wannan ita ce za a kira ta WhatsApp.
30
Sai 30 97
97 5294
52 92.
94.
Wannan shine namban wayan da za a kira. Da Allah muna kira ga mutane, in an kira kada mutane su sauka daga layin da muke ainihin wato yin magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiqi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na mai magana?
Sani Sani Ibrahim.
Malam
Sani Sani Ibrahim daga Kano.
To Malam Sani Ibrahim daga Binni, bismillah.
Daga Kano.
Eh, shine ai Binnin.
Na'am, masha Allah.
Na muna jin ka Malam Sani. To Malam Sani, layin naka akwai matsala. Assalamu alaikum. Na'am.
Na kama bani ne a layi ba, wannan a sani suna ne ku?
Eh.
Ok, na kama wani ya amsa ko ba yanzu ake nuna shirin nan?
Yanzu ne ake. Bismillah, kana da tambaya ne ko ƙarin bayani cikin abin da muke yi yanzu?
Eh, to ina kira ne daga nan Jibiya.
To bismillah.
Eh, game da abin da malam yake magana a kai. To mu dai daman nan gaskiya ba abin da ya fi damu mu irin wannan yaki matsalar tsaro sosai. Nan wurin. To kuma kasancewa kuma ga matsalar tsaro kuma su daga ɓangaren jami'ai na gwamnati, wannan yaƙin jami'an wannan 'yan sanda da sojoji da kwasan da haka ne. Hello?
Muna jin ka.
Yawa, maimakon misali in wa'annan mutanen sun kawo mana hari, su kawo agaji, to sai ya zama da ko da an musu magana ma ba za su zo ba.
Na gane.
Sannan in ka je ka ɗauko kayan abinci misali ka tsallako daga shi daga Nijar haka in zaka kawo shi nan Najeriya. To a lokacin za ka ga abu na wanda ba ka tunani sosai. Kaga an fi ba abinci kariya akan rayuwa. Sannan kuma ta kai ta kawo yanzu abinci in za ka to da shi daga Katsina ka kawo shi nan Magamar Jibiya. To in za ka wannan yaki in ana sai da shinkafa naira misali fulawa tun da nan Najeriya ake yin ta. In ana sai da ta kama 700 can, to nan saboda tsabagen an sa jami'an tsaro wannan ya ci wannan, wannan ya ci wannan. Sai ka an sai da shinkafa a wannan yaki fulawa na akalla nan naira 1000 da wani abu. To ka ake nan mu Najeriya ba bar mu abinci ya shigo muna ba, sannan Nijar ba bar mu abinci ya shigo muna ba, kuma ga matsalar wannan abubuwan na ta faruwa na bandit ɗin nan. Ba a iya ɗaukar mataki mu a taƙaice dai mu dai muna tsaka mai wuya.
Na gane.
To shi ne yake so malam ya kira ga gwamnati, tunda dai su ne dai yanzu murya al'umma, sun da su manyan shugaban namu sun kasa cewa komai. Mu nan an hana mu abinci ya shigo muna daga Najeriya, kuma an hana mu ya shigo muna daga Nijar, ba a san wanda matsayi muke ba mu. 'Yan Najeriya ne mu ko 'yan Nijar ne shine ba mu sani ba. Kuma ga matsalolin na ta faruwa an ki ɗaukan mataki.
To Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye dan uwa. Assalamu alaikum. Wannan ko baka ba faɗa daidai ba ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am. Mai magana? Mai magana? To wannan beji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mai magana?
Mustapha ne daga nan.
Mustapha?
Na'am.
To muna jin ka Malam Mustapha.
Kara muka lami dai fatan alheri ne nawa.
Eh.
Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwan kuma nan.
Na'am. To baka da yanzu kai kana ganin ita wannan hukuma ta 'yan sanda idan an samu kurakurai a ciki gyarawa ya kamata a kuruguzawa ya kamata a yi?
A gyarawa ya kamata a yi inda ake da ganin akwai kuskure. Ba rushewa ya kamata a yi.
A matsayinka na ɗan Najeriya kuma a arewacin Najeriya, wannan abin kana goyon bayan shi ko baka goyon bayan shi?
Gaskiya ban goyon bayan hakan gaskiya.
Na gane, to shikenan muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa ke magana ne?
Jafar ne ke magana.
To Malam Jafar, muna jin ka.
Malam, ya gaji, an yi lafiya?
Wallahi alhamdulillah Malam Jafar.
An yi lafiya.
Wallahi Jafar.
Daga jihar Adamawa, Yola.
To Malam Jafar daga Adamawa.
Eh, to gaskiya malam, ina sauraron bayanin ka ne yanzu sai na kalla ka ba da lambar waya. To gaskiya ne mu kamar daga nan ba za mu iya cewa komai ba gaskiya game da magana.
Ba za ku yanzu abin da yake faruwa na irin waɗannan mutanen da suke zanga-zanga a Najeriya, wanda daga ƙarshe tunaninsu shine revolution, a canza gwamnati ta irin wannan hanya. Kai kana goyon bayan haka ko baka goyon bayan haka? To ina ganin ya sauka layin nasa, ina ganin ya samu mushkila ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mai magana?
Ni ne Abdulhafiz daga Kano.
To Malam Abdulhafiz daga Kano.
Na'am.
Muna jin ka.
Wato maganar da ake dangane da maganar rushe wannan SARS ɗin nan.
Eh.
Gaskiya al'amari.
To Malam Abdulhafiz, salular taka, muna jin ka.
Suna yake magana. Cewa idan aka samu kuskure, gyarawa ya kamata a yi ko rushewa? To gaskiya al'amari gyara ya kamata a yi. Yanzu kaga a lokacin da ake yawan mutane daga Kaduna zuwa Abuja. Isa aka sa duk kilomita 4 ne ko 5 tsakani aka sa SARS, aka samu sauƙin wannan matsalar. To sannan kuma yanzu an ce an zo an rushe su, kaga wannan tsarin da ake samu tsakanin nan babu shi.
Gaskiya ne.
Wannan al'amari gaskiya ma na Allah ya saka mu da alkhairi. Lalle a ga gwamnati wannan abun fa da ta ɗauka ba mataki ne mai kyau ba.
Malam Abdulhafiz, sannan ya kake tunanin kallon makoman Najeriya da sunan zanga-zanga ga wasu mutane wanda yake ra'ayinsu kuma revolution ne, so suke su canza gwamnati ta wannan hanyar?
Dama su wa'annan masu zanga-zanga suna fakiya da guzuma ne don su harbi karsana. Kawai wasu mugayen manufofi nasu da suke hiding agenda. Su suke so suke rafiya da wani abu, suna abubuwan da ba shi kenan ba. Kuma ya kamata ita gwamnati lalle ta lura da irin wannan.
Amma a matsayinka na ɗan Najeriya, kai wannan abin da yake faruwa baka yadda da shi ba kuma baka goyon bayansa?
Ban yarda da shi ba, ba na goyon bayansa.
To muna godiya Malam Abdulhafiz, Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Mai magana?
Idris Ibrahim.
Idris Ibrahim.
Daga Lagos.
To Malam Idris Ibrahim, muna jin ka.
Na'am. Babban da za mu ci yanzu game da wani al'amura da yake faruwa sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Domin Najeriya ta shiga wani hali na sai dai addu'a.
Na'am, Malam Idris.
Babban abun kunya ne a ce wani tsirarin mutane da tsiraru wanda kana ganin su a matsayin masu mutunci a ce sun fito sun yi zanga-zanga, gwamnati ta saurare ta cikin kwana 2 ta biya musu bukatun su. To kaga har ta tsaro ta lalace a ƙasar nan kenan.
Gaskiya inda ma a ce wasu mutanen kirki ne suka tashi suka nema wa 'yan Najeriya wani abu a madadin mutane masu yawa, gwamnati ta kaga daban. Amma inda hankali na ya tashi da na kalli kalan mutanen masu zanga-zanga, to lallai mun fahimci cewa akwai ɓanna idan aka ja baki aka yi shiru. Kuma manufarsu ba wai magana ba ce ta SARS, akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa wanda yake tafiya wanda shine babban manufarsu su kuma.
Gaskiya mu kan mutumin da muke kenan. Malam, ku ne fitilan mu, saboda haka. Salamu alaikum.
Muna jin ka Malam Idris.
Yawa, na ce magana ta gaskiya ku ne fitilan mu, ku ci gaba da haskawa gwamnati, Allah ya sa ta samu ta fuskanci gaskiya.
Na'am. To insha to yanzu a matsayinka na Ɗan Najeriya, duk da kana zaune yanzu a Lagos, wannan abin da yake faruwa na zanga-zangan nan da suke yi da wannan abin, kana goyon bayansa ko baka goyon bayan shi?
Da sai dai addu'a ta Wallahi malam, bana goyon baya, bana tare da su da saka ɗaya.
Na'am. To Malam Idris.
Domin kwanaki bani sura ya kira zanga-zanga ta kan tsaro, yana gama aka kama shi a kawo shi Abuja da Katsina.
Eh, gaskiya ne.
Ta nuna mana cewar mu ɗan arewa kaga gwamnati ba tare da mu da kudu take.
Eh, ba ni USB.
Duk karatun da kake yana bibiyar ka kace ta Telegram, ina jin daɗin karatun ka sosai. Da fatan Allah ta kama da
To Malam Idris, mun gode, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Sunana Sani Sani Sani.
Sani Sani.
Na'am, daga jihar Kano.
To malam, muna jin ka.
Ina malam fatan alkhairi.
To muna amsawa, malam.
Masha Allah. Wannan matsala da ke tattauna malam, ina goyon baya gaskiya da ke ba ma goyon bayan gwamnatin tarayya ta rushe wannan tsari na kasa.
Wato kuna ganin cewa abin da ya kamata gyara ya kamata a yi, ba rushewa ya kamata.
Gyara ya kamata a yi, inda in aka auna za a ga yana da kuskure, to ai amfanin su kuma yana da yawa.
Gaskiya ne.
Da za a rushe abin da yake da amfani da yawa kuma a bar shi mara.
Gaskiya ne. To muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Muna godiya dan uwa, Allah ya saka da alheri.
Amin amin. Ina malam fata alkhairi.
To shikenan, muna godiya dan uwa.
Yawa.
Wa alaikum assalam, Malam Aliyu.
Malam, sannu da ƙoƙari.
Na'am.
Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka da alheri.
Amin amin amin. Malam Ali, kana da ƙarin bayani ne?
Na'am, insha Allah.
To na'am, bismillah.
Kamar yadda aka tattauna ta abubuwa da dama, musamman abin da shahi wannan zanga-zanga ta 'yan a matsayin ɗan Najeriya kuma ɗan Arewa, kuma ɗaya daga cikin jihohin da ke fuskantar matsalar tsaro. A kullum idan matsalar tsaro ta faru Najeriya, farkon abin da masana ke magana cewa a ƙara adadin ma'aikatan tsaro, a kuma nemo kayan aiki isasshe a ba su. Sanin mu ne, kuma duk wanda ke Najeriya ya sani malam, idan mutum yana ɗan uwa jami'in tsaro ko SARS ko wani kala, ya sani duk lokacin da fitina ta tashi, ai ba civilian kawai ke mutuwa ba.
Gaskiya ne.
Hatta su jami'an tsaro ana kashewa. Wani sa'ilin ma ai civilian ne ke kashe jami'an tsaro, kuma haka jami'an tsaro za su haƙura. Gobe kuma a kira aiki, ka ga wani ya sa kaki haka ya je ƙauyen da an kashe ɗan uwa ne don ya aiki. SARS ɗin nan, ko mun ki ko mun so, alherin su ya yi duk wata barna da ake gani kamar ko tana akuwa, wanda ni ban ma yadda tana akuwa ba, ni dai ni. Saboda duk wani wanda zai ce an musguna mai, ƙarshe ya zo ya ba da bayani sai bayan ɗaya za ka gano cewa shi in ma mayaudari ne ko ɓarawo ne, tantirin ɓarawo, ko kuma ɗan ta'adda wanda ya sha shan jinin mutane. Amma saboda juyar lamari yau, maras gaskiya ya zama shi adda gaskiya, shi adda iko ya magana. An waye gari yau a Najeriya sai ka ga harshen mai ɓanna ya ɗara na mai gaskiya tashi. Yau zanga-zangar nan an fara ta kusan kwana nawa, amma yau duk wanda ya bibe shafin BBC zai ga abin ya rikide ya koma na neman mulki, don tuni har sun ɗaga signboard a Abuja wanda suna neman kafa jam'iyya da suna wannan zanga-zangar. An samu jam'iyyar ga Youth Democratic Party. Sannan yau zanga-zangar yau, hatta bidiyo an yi suwa wanda an nuna cewa tuni abin ya fara zama aron gama tsakanin 'yan zanga-zanga 'yan SARS da wasu kuma 'yan ƙasa waɗanda suka ɗauki makamai a nan Abuja, an yi aron gama. Wanda na ga bidiyo da ido na cewa an samu casualties, ma'ana mutane sun mutu ma wurin wannan hatsaniyar da aka samu.
A ce kuma babban birnin tarayya na Abuja, a ce jami'an tsaro an hana su su ɗauki matakin da dace wurin daƙile ɓanna. Domin wannan abu ɓanna ce, kuma ko ɓanna ta kolin koli. A ce yau Najeriya da darajar da kimarta, ana kallon ta matsayin uwa a Afirka. A ce an waye gari 'yan zanga-zanga za su yi zanga-zanga da sunan a kau da gaskiya, a tsaye da ɓanna, kuma a ce gwamnati ta aminta ta duka musu, ta ba su dama na cewa abin da sun kai shi ajiye, kuma an yadda an aminta a kashe wata hukumar tsaro saboda wani maɓannaci. Wanda alama ce ta cewa gaskiyar magana, idan dai haka za a ci gaba da tafiya, to za a kai munzulin da kowa dubara ce ta kai. Idan an yi maɓanna, in kana da yadda za ka yi karama karama, domin ba wani mataki da gwamnati za ta ɗauka a hukumance. Sannan abin da ya shahi shugabanni namu na nan arewa, ni ban cika kula abin da shahi gwamnati da sauransu ba, saboda kusan duk wani mai buƙata cewa gobe na buƙata a zaɓe shi, to ba ya sadda zai in dai ɗan arewa ne. Muna da wannan mutuwar zuciyar cewa ba zan iya goyon bayan al'umma ta ba akan abu, ko da abin da cutar da su wurin ɓata haƙƙin su, ba na goya musu baya. Da haka suke mulkanmu, ko mun gano ko ba mu gano, haka suke mulkin mu. Amma abin kunya, abin takaici, idan dai da manufa wurin kafa ƙungiyoyin addinin musulunci, a kafa ƙungiyoyi tsawon shekara 30, 40, 50, ta ƙungiya ta yi shugaba na ɗaya, kila ya kau, ta yi na biyu, Allah ya mai cika ya kau, har a zo irin wannan lokaci a ce ana yin abubuwa waɗanda kada an dinga kallo, wanda adda basira ya san cewa wannan abin zai cuta ma addinin musulunci, zai cuta mai yankin arewa da muka hito, kuma za a kai munzulin da arewa za ta koma watsatsar ƙasa. Alan shugabanninmu na addini, ni ban cika damuwa da ɗan siyasa ba kamar na ce ma, a ce shugabanninmu na addini sun kasa fitowa su hidda murya cewa wannan abin da ake yi, matsalar tsaro da ke addaba arewa, mu ƙarin jami'an tsaro muke buƙata, ba ma magana a kashe wata rundunar tsaro ba. A juya rundunar tsaro suna daga SAS zuwa SWAT, wannan bannan lokaci ne kawai. Mutanen da suka yi SAS suna za su yi SWAT. Idan dai ana ganin SAS na da matsala, kuma da gaske suna da matsala, in akwai hujjoji, ai gyara ya kamata a yi. Da malam, ƙarshe magana da aka yi kai ta abin da shahi'an shi'a, ko da fitina kake da bahaushen mutum yau ɗan arewa, Hausa Fulani, ka guji ka hiddan mai jini ya gani. Lokacin da ya ga jini, sanda wani kabila zai ruga da gudu, shi lokacin in ya taba jini ya gani, zaka ji ya ce billahi la ilaha illa sai na rama. Da yan shi'a a Zaria, ba wani musulmi yau a Najeriya wanda ya isa, ko Kirista ko musulmi, ya buɗe baki ya ce sun tsaye shi'a an haka a Zaria. Amma tare da an ce ƙasa aka wa don ganin cewa sun taka dokokin ƙasa, abin da suke yana kawo yana iya zubdan ma ƙasa kima, ta yadda jami'an tsaro za su zama su da kima ga idon ƙasa. A haka da wanda ya ji zafi da wanda ya ji daɗi, duk haka aka dunkule, kowa ya haƙura. Tare da su ƙungiya ce ta addini ma, to ta ya za a yi a ce da wani tsohon mawaƙi wanda ya shahara wurin harkar luwaɗi, da wata tsohuwar karuwar ta shahara wurin harkar fasadi na auren jinsi, da wasu 'yan ƙungiyar asiri, da wasu masu neman 2023 ƙasa ta rikice don kamin 2023 su biya buƙatar su ta siyasa, a ce su zo su shirya zanga-zanga su karya? Kaga ɗan zanga-zanga, malam, gaban police station yana hawan Hilux ta 'yan sanda, yana rawa cikinta, ya ɗebe wando. An zalunce mu, an zalunci yankin arewa. Yadda da demand ɗin su ma, buƙatar su cewa wai za a sauya masa suna ko za a gyara ta ma, ba ta da matsalar da sai ai gyaran ta in dai tsakanin da Allah ta aiki. Yau hatta hukuma ta alƙalai a Najeriya aka ce yau ai bincike. Ai kwanan baya an yi kama manya-manyan alƙalan ƙasa, ana ci musu ƙarfe 2 na dare, a zo a buɗe gidajensu, a zo a kamo su, a yi bincike, a tarar da sun tara dukiyar ƙasa cikin gidajensu. Wani ya taɓa, wa ya taɓa zanga-zanga a Najeriya ya ce a kashe hukumar shari'a?
Saboda an samu matsala a ciki ba.
Na'am. Ta ya za a yi, mala, a ce tare da ɓannar tana bayyana ko ina, yau 'yan siyasa ake magana a Najeriya, wani ɗan siyasa ne ya gama mulki ya tsira in an bincike shi ba a tarar da ɓannar ba? To ta ya za a yi a ce a waye gari kuma ire-iren waɗanda abubuwan suna faruwa, wai a ce wai sa mutumin da za a iza aiki a biya shi salari naira 40,000 ko 50, an kashe ɗan uwa ne a gaban ido ne, gobe ya sa ya rufe ya je aiki, jibi a iza shi ya kamo wani shahararren ɗan ta'addar da ya haƙari ne, amma a haka zai je shi aiki don kare ƙasa.
Sai a ce wasu 'yan iska tsirarru su yi su kewaye Najeriya zuwa zanga-zanga cewa dole a soke abin da ko da yana da amfani, kuma har a ce ƙasa ta yadda. Sannan abin kunya na ƙarshe, a ce majalisar ƙasa har ta zauna tana tunanin cewa za ta ba da umarni na a biya diyyar waɗanda aka kashe. To su wani aka kashe? Idan an ce yau ana biyan diya, ni na a Sokoto akalla an yi lokacin da mutum sama da 80 aka kashe lokaci guda. In ana biyan diya, ai ko ni ban rasa ɗan ciki. A zo a biya diyan magana a gani nawa zan karɓo.
Gaskiya ne.
Saboda haka tsakani da Allah, idan ƙasa za ta gyaru ta zama ƙasa, shugabanni su tashi su zama shugabanni. Kuma mulki ko cin mulki adda matsala ba, decision making, ɗaukan mataki shi a mulki. Shugaba ya san wa yake mulki, amma wannan mulki da aka yi na su 'yan gari, mu 'yan haya. Duk ɗan arewa da bai fahimci wannan ba, wallahi yana zalunta kansa. Sannan ƙasa ta karkata ta koma da aka halatta zai guda. Namu ka mulki su ka jin daɗi, in namu ya ƙare aka ba su su yi mulki, mu mu sha wahala. Mun sha wahala a namu, mu sha wahala a nasu. To zalunci ya yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, shugabannin mu na addini tun daga sarakuna har abin da ya kai shugabanni na ƙungiyar addini, su san cewa wannan faɗa ne da su za a waye gari wallahi duk abin da suke takama suna yi, wallahi za a kai mungurin da bai yiwuwa. Ba ma fata, amma wallahi haka wannan suke yi. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, kai da ka ɗauki wannan ragama da ire-iren ku, Allah ya taimaka muku.
Amin.
Kuma Allah ya saka da alheri. Waɗanda ba su waɗanda suka ga cewa su ba sa iya yi don buƙatar duniya. Ƙasa na cikin hukuma da wahala na talauci, yunwa. Shugabanni da ne abun da suka gara ba, amma sai dai a zo a tara.
To Malam Ali, salular tasa ta tsinki, amma za mu sake abin nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Na'am, sunana Idris daga nan garin Jos.
To Malam Idris, muna jin ka.
Wato a gaskiya ina so in bayyana farin ciki na da samun irin wannan program haka, wanda yana da matukar muhimmanci, abu ne da yake damun jama'a.
Na'am.
Kuma wasu suna da tsokaci amma babu hanyar da za su fitar da abin da ke zuciyarsu. To gaskiya kaga wannan program ne an samu kafa da za kowa zai bayyana abin da ke zuciyar shi.
Gaskiya ne.
Akan wannan abu da yake faruwa. Kuma ina son amfani da wannan dama, akwai abin da gwamnati bata fahimta ba. Wannan ƙungiya na 'yan Biafra, shi shugabansu wanda ake ce ma Nnamdi Kanu, kaga ya fito yana jinjina mu wannan zanga-zanga da ake. To kaga bisa ga dukkan alamu, wato ana so ne aka sautar fitina da ta janye hankalin gwamnati, su kuma su koma ta haddasa wata fitina da ta jawo ƙasar ta shiga cikin wani mummunan hali.
Na'am.
Tunda kusan a wannan yanki na kudu, wannan wuri da suke wannan ikirari na Biafra, ai wa'annan sasan suna daga cikin da suka takura musu.
Na gane.
To kaga gaskiyar magana shine, idan gwamnati ta saurari wasu ɓangare daga ƙasar, da sani cewa fa mu da muke nan arewa, mu ma muna da tafala akan wa'annan abin da ya shafi tsaro.
Gaskiya ne.
Kuma mutanen arewanci suna shiru ne saboda biyayya da malamai suke cewa a yau shugabanni.
Gaskiya ne.
Haka suna da haƙƙi kamar yadda ka faɗa. Wannan dai Juma'a dai mai zuwa muna jira mu ga me za su yi, domin gaskiya ba mu amince da wannan rushe wannan hukumar SARS da aka yi ba. Kuma kamar yadda Malam ya faɗa, yawanci taron iska ne irin su wannan Charly Boy ɗin nan da wani mawaki da aka san shi wanda suke taruwa suna wato wasa na tsiraici, wai shine gashi nan yana zaune da aji yana magana da shi. To gaskiya malam, wannan abu dai muna ƙara kira kuma muna gode wa malam kan wannan kira da yake, kuma da fatan wannan sako zai isa inda ake sa rai din.
Insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
To mun godiya Malam Idris, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Malam, muryan naka yayi ƙasa ba a ji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am.
Ina wuni malam?
Mai magana?
Adamu Bauda. Ina kiran ka daga nan Kwanar Dangora.
Na gane, Bauda.
Ya, na'am.
Na'am.
A akan makallahu, abubuwan da kake yi, malam, babin da za mu ce maka sai dai Allah ya tsara lafiya kuma Allah ya tsare ka.
Amin, amin, amin.
Wato daga cikin abin da zai ba yake ba ni mamaki shine idan kaman ire-irenku masu kiraye-kiraye, idan kuka kira ga gwamnati ba ta nuna taji, amma da za a soke ta akan wani abu sai ka ji mai magana da yan gwamnati ya fito yana karewa. Amma in aka ce ga gyara, to amma ba za ka ga alamun sun ji ba. To kuma irin wannan yanayi da in dai aka ce haka za a rinka tafiya, to ranar lokacin da abu ya lokacin da ta me da iya faruwa, sai dai ba ma fatan hakan ta faru.
Eh, ba mu fatan haka, shi yasa ai muke so muke faɗa dan ai gyara.
Yawwa, shine kullum addu'a mu shine mun yi haƙuri duk wahala da ake sha, babu wanda ya fi shan wahala irin ɗan arewa, kuma ko da a kuɗin, tunda ni ina zama a kudu. Idan ka je ina za ka zaga ana kallon kai naka ne ke mulki, amma kuma kai din ana kallon kafin banza.
Haka suke yi.
To kaga saboda haka muna addu'a ga Ubangiji Allah ya sassautar da zuciyarsu, ya sa su gane cewar ya kamata in sun sauka za su dawo cikin mu zauna, ya kamata idan sun dawo cikin mu mu yi masa fatan alheri.
To muna fatan haka. Mu dama abin da muke yi yanzu, kamar yadda Allah ya ce wa ma uridu illa al-islaha mastata'atu. Wala ba komai muke nufi ba, gyarawa muke so a yi. Saboda ba mu da wata ƙasa sai Najeriya ɗin. Kuma kaga mu harkar addini muke, to da harkar addini da ta kasuwanci da kowace harka za ta ci gaba da tafiya ne kaɗai in ƙasa na zaune lafiya. Da zaran aka ce an shiga ruɗanin da ƙasa ta rikici, to komai da ka sani na harka tsayawa yake. Mun kalli kuma ƙasashen da suke zagaye da mu yayin da aka shiga ruɗani na abin da ya shafi abin nan, kaga yadda ƙasashen suka zo suka zama yanzu. To wannan ne ba ma so a kai.
Wannan ya zama izina da yawa, to amma ya kamata su shugabannin mu su fahimta haka.
Yawwa.
Su fahimta haka.
Yawwa. Muna godiya malam, Allah saka da alheri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To.
Malam Ali, baka karasa magana ka baka dawo na muna jin ka karasa.
Malam. Ƙarshen kira na dai duk akan su shugabanni ne na addini. Wata malam, abin ya zo daidai da gaba. Kusan Allah subhanahu wata'ala ya kaddari tun daga ita ƙungiya ta kungiyoyi na ɗariƙu, ɗariƙa Ƙadiriya ta yi maulidi wannan kwanaki, su yi taron zikiri, ɗariƙa Tijjaniya su yi maulidi, ƙungiyar Izala ta yi wa'azin ƙasa. Amma mana a ce dukkaninsu babu ajanda abin da ya shahi ƙasa. Ba a kira ga shugabanni su canza yanayin yadda suke mulka al'umma. Abin nan ko mun ƙi ko mun so cewa ƙasar nan tamu ce, kuma duk yadda ka yi, ko ka so ko ka ƙi, ba za ka iya karkare ma kanka zama ɗan Najeriya ba.
Bai yiwa.
Idan ƙasar nan ta Najeriya ta gyaru, tamu ce mu duka. Kuma mai wa'azi ya yi kowa son ƙasa ta gyaru. Domin ba yadda za a yi azar lasfika a keɓe hili ka ta ɓare a yi wa'azi ba tare da zaman lahiya ba.
Bai yiwa gaskiya.
To kuma duk wanda daga lokacin aka ce mutum tantiri wanda ya yarda da cewa namiji ya aure namiji, mace ta auri mace, ɗan ta'addar da idan ya gamu da ni inda yake yadda yake buƙatar jinin wani ya sha, da yana da ƙarfin da zai kama ni ya yanke ya yanka ni ya ɗibi jini. Ta ya za a yi a ce bai goyon bayan abu, kuma a ce al'ummar ƙasa masu hankali har su mara mai ba su ce suna goyon bayan abin da ya faɗi?
Bai yiwa.
Saboda haka yawa. Saboda haka ni da ire-ire na tabbatar da al'ummar Najeriya majority, ko ƙuri'a za a kaɗa, za a samu kashi 3 sama ga cikin 4 idan raba 'yan Najeriya wanda ba sa goyon baya a rushe rundunar SARS. Saboda ban san yadda za a yi mutum ya ji tsoron jami'in tsaro ma damar ba rashin gaskiya gare ba. Idan yau aka ce ai, idan aka ce yau jami'an tsaro, kamar yadda ka ce cikin bayaninka, ba wata hukuma wadda ba ta samu matsaloli ba, amma me za a duba? Alherin su kame a dubi illar su. SARS ɗin nan duka wani lokaci aka wasu, wace masifa ce ta tsiro aka kawo SARS? Yanzu ana magana kamar ɗan uwa da ya gane bayani ya magana akan Nnamdi Kanu.
Yau malam, waɗanda suka anshi Nnamdi Kanu beli suna nan a cikin majalisa suna gudanar da rayuwarsu. Amma unfortunately kwanan nan magana Adamu Maina Waziri ta zo. Sanata Ali Ndume shi ya anshi Adamu Maina Waziri, yana nan an ƙaƙa mai hukumar cewa dole sai ya produce ɗaya Adamu Maina Waziri ko kuma shi ya zaune lagi ne. Wanda arewa ta juye ta koma kamar mu ne 'yan haya, waɗannan mutane su ne 'yan ƙasa. Tare da mu da shugaban ƙasa, mu da jagoranci, amma jagorancin nan ne sai ka tsaya wani da kai nazari malam, ka rasa gane ina matsalar mu take. Da ni a gaskiya ni a iya tunani ya cewa shugabanni na addini su sun haka su sauke nauyin su da yake kansu. Har shi yasa ake maka arewa kallon da ake mata, don dama arewa ba ta tasiri akan komi ba sai akan harkar addini. To daga lokacin da kuma masu jagorancin harkar addini sun kamar da kansu baya, ba sa ran abin da aka aza su akai, wanda aka asusa waɗannan ƙungiyoyin akai da kuma waɗannan fadoji na masarautu. To gaskiya 'yan kudu za su yi mana, za su samu cikashin mu a hannu, wanda ba ma fata, kuma muna fatan gwamnati ta tsaya ta dubi abin da ya kamata a yi, ta bar karɓa mu kiran 'yan iska, ta anshi kiran su, ta aje abin da shine maslaha a ƙasa. Muna goyon bayan sa inda ma wata runduna wadda za a ƙirƙiro don ƙara daƙile harkar ta'addanci a Najeriya. Muna goyon bayan ta 100%. Najeriya ƙasar mu ce, a nan aka haihe mu, a nan muka tashi, kuma ba mu da wata ƙasa ta kita. Muna addu'a Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka ma wannan mu'assasa da alheri. Allah ya kawo sanadiyar da wannan tafiya za ta zama ta wayar da kan hatta sauran ƙungiyoyi sun gabace ta, su fahimci abin da yake nauyi a gaban su don su sauke shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To Malam Ali, muna godiya da wannan gudunmawa da ka bayar. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alheri. Kamar yadda Malam Ali ya faɗa, assalamu alaikum. Na mai magana?
Adamu Aliyu, a haƙuri, ni ne dawo daga nan magan Jibiya.
To Malam Adamu Ali, muna jin ka.
To masha Allah, a misali na kalamu na nan ɓangaren Dora ban yi magana akan SARS ba. Amma da Allah kuwa game da magana da zan faɗa, duk da cewa shi malam dama ya faɗi ya ce ya kamata a ce shugabanni malamai manyan musu ya kamata a ce su yi magana. Zan tuna a lokacin da ina makaranta nan GCC Mai Aduwa, nan inda shugaban kasa ya firamare. Abubuwa suna ta faruwa a lokacin Boko Haram, har wasiƙa an turo mana irin haka ɗin na barazana. To ka lokacin duka Najeriya dai an riga kan magana Boko Haram, ana ta samun tashin hankali, shugabannin mu sun fito sun yi magana, sun tsawata wa gwamnati. A gani? To amma kuma yanzu aka sa aka shi Buhari dan yana musulmi da ba za a ga mai ba, kuma idan an yi magana sai a ce wai ana magana ne da shi ta sirri. Har yanzu ya kai lokacin da za a fito a gaya mai kararratin da ya ji an gaya mai ya kiri, an gaya mai ya kiri. In har irin wannan mutane irin su Garba Shehu da ne Muhammad da Sabon na Nono, wannan ministocin wanda ba su kunya ƙarya, suna manyan mutane, su fito su faɗi abin da ba gaskiya ba ne, wallahi tallahi wannan mutumin kunne shi ya tushe. Dole sai an fito, malaman nan sun fito yadda aka faɗa lokacin Goodluck, shi ma yanzu a gaya mai. Wannan shine kira da na gode mana.
To muna godiya Malam Aliyu. Malam Aliyu, dole sai kun masa uzuri. Wannan layin ta WhatsApp ko kun sa wayan asale ne, na ga mutane ba sa kira ne, ban san ko me faru ba ne. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na mai magana?
Musa Adamu Musa daga Potiskum.
To Musa Adamu Musa. Na.
Malam, wani barka da war haka.
Malam Adamu, ya Potiskum?
Alhamdulillah, lafiya kalau malam.
Na mana jin ka malam.
Malam, dangane da wannan zanga-zanga da ake yi. Wato musiba ce, cikakkiyar musiba, wadda kuma 'yan arewa su ne dace su gane cewa wannan abun masifa ce.
Gaskiya ne.
Ba wai asali an kirkiro ta saboda SARS ba ne. Yadda aka yi revolution aka karya ƙasar Libya, wadda a yau ɗin nan Libya suka zama suna cikin wahala. Idan suka yi comparing ɗin rayuwarsu da da, sai su ga ashe yanzu tukuna sun shiga wani wahalar da ba su taɓa irin ta ba. Haka kuma aka zo aka yi wa ƙasar Iraki. To mu albarkacin Allah ya taimake mu, musamman arewacin Najeriya, muna jin maganar malamanmu kuma akwai addini a cikin mu. A yau an wayi gari kuma ya zama daga cikin arewa, manyan arewa Ba su da tunanin cewa wannan abin da ake yi asali ba ana yin sa ne akan SARS ba. Idan da a ce ana yin wannan zanga-zanga saboda an kuntata ma wani al'umma ne ko kuma an cutar da mutane, to idan ka kwatanta, akwai rigingimu da yawa da aka yi a Najeriya. Akwai abubuwa da suka faru da yawa, musamman yanzu a cikin garin Potiskum. Akwai lokacin da aka zo aka kewaye cikin garin Potiskum, cikin shanu na Potiskum, wanda kuma shi ne babban cikin shanu na Najeriya. Aka kashe mutane, aka kashe dabbobi, wasu mutanen ma aka ɗebe su aka zuba su a rijiya, sa'an nan kuma aka zo aka ƙara kashe su. Amma mutanen, ina waɗannan mutanen waɗanda ba su yi zanga-zanga a kan wannan matsalar da ya faru ba? To amma yau sai ga shi a kan SARS an fara zanga-zanga, kuma in ka ga majority mutane sun mai da BBC yanzu gaba ɗaya ta zama kamar ma wannan zanga-zanga shine aikinsa.
Gaskiya ne.
In ka duba rediyo Faransa, su ma sun zama kamar shine aikinsu.
Gaskiya ne.
Ba su da wani aikin da za su yi ma daga Faransa, BBC, Amerika, ina ne da sauransu, duka yanzu sun mayar da hankalinsu akan wannan SARS. Shin illan da SARS suke yi da illan da Boko Haram ne suke yi, wanne ne wanda ya fi yawa?
Ko bandit ma.
To ina mutanen nan da suke waɗanda suke zanga-zangan nan, don me yasa ba su yi akan wannan bandit ɗin ko kuma su yi akan Boko Haram ba, sai suka mayar da hankalinsu kuma akan wannan 'yan SARS ɗin?
Gaskiya ne.
Wanda idan ka duba kuma so da yawa, duk da yake suna da laifuka, amma amfanin su ma yana da yawa. Idan yau mutanen nan irin 'yan 419 da sauransu suka san ba SARS ba komai, to ayyukan su mummunan kuma karuwa zai yi.
Gaskiya ne.
To saboda haka magana na gaskiya, hakki ne akan malaman addini gaba ɗayansu da kowane ƙungiyoyi. Hakki ne akan shugabannin da suke da mulki, sarakuna, a wayar musu da kansu, a nuna musu illan waɗannan abubuwan, sannan kuma abin da zai jefa ƙasar cikin abin da ba za a iya magancewa ba. To su malaman addini dole su wayar wa kan mutane, amma sarakunan gargajiya namu waɗanda muke da su su wayar da kan mutane, ministoci da muke da su su wayar da kan jama'a, sannan a samu wata hanya wadda mutane za su fahimci cewa lallai wannan zanga-zanga da ake zai iya jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, kamar yadda ya jefa ƙasar Libya. Mutanen da suke iya cin dibino, mutanen da suke ba ma wa dibino dabbobi, dabbobi su ci dibino, yau suna neman dibinon ma don su cikin rasa.
Gaskiya ne.
Mutanen da ba su san menene wahalar man fetur ba, yau ɗin nan sun zama gaba ɗaya duk abubuwan da ake yi su ma suna iya layi a gidan mai. Mutanen da da daɗi suke gani, amma yanzu kuma sun zo sun shiga wahala da takaici.
Gaskiya ne.
Ƙasar a yadda muke cikin wahalar, so suke kuma su ƙara mana wannan wahala ɗin.
Gaskiya ne.
Don haka ya kamata hudubobin masallatan Juma'a gaba ɗaya a mayar da hankali a kan irin waɗannan matsaloli. Sauran Kiristoci da suke zaune su ma suna son zaman lafiya. Ya kamata a wayar da kan mutanen su cewa wannan abu idan ya zo din, in suna tunanin akwai wani wuri da za su gudu inda ya fi Najeriya, to babu.
Gaskiya ne.
Sa'annan su kansu sarakuna ya kamata su yi wani abu kamar kamfen, su tara al'ummarsu a kowane gunduma, kowane yanki, a wayar wa kan mutane, a nuna musu illar zanga-zanga.
Gaskiya ne.
Sa'annan kuma su shugabanni kansu ya kamata su duba su ga menene abin da yake daidai da ra'ayin mutane, menene abin da baya da daidai da ra'ayin mutane.
Gaskiya ne.
To waɗannan abubuwa ɗin idan Allah ya taimako aka ɗauke shi, to za a iya cimma nasara. Amma matuƙar 'yan arewa su ma suka shiga zanga-zanga kamar yadda 'yan kudu suka shiga zanga-zanga, to ƙasar za ta juya. Sa'annan kuma in ta juya, waɗanda za su karɓi ƙasar sai sun zama ba su da kishi akan mutanen da suke kan ƙasar yanzu.
Gaskiya ne.
Idan muna tunanin cewa shugaban ƙasa tsoho ne ko kuma ba shi da wani tasiri, sauran ƙasashen nan gaba ɗaya da suka ci gaba, duk shugabannin ƙasarsu ba yara a ciki.
Gaskiya ne.
Tun da
Ba yara a ciki, Amerika ba yaro, Ingila babu, Germany, Faransa, ina ne duka ba su da shi, kuma tattalin arzikin yana ci gaba. To mu ko a matsayin mu na matasa ba lalle ne mu ce wai dole ne sai mu matasa din mun zo mun yi mulki ba. Wannan matashi ma ya zo ya mulki ƙasa ma, wannan karya ƙasa ne.
Gaskiya ne.
A mutane su Sardauna sun ci gaba wajen ɗaukar ministocinsu, za ka ga masu addini ne, ka ji wani dubu speaking su wane ne, ba su da 'yan mata.
Gaskiya ne. To Malam Musa Adam, muna godiya da wannan gudunmawa da ka bayar, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke magana ne?
Abdul Nasir Isa daga Libya.
To Malam daga Libya, Abdul Nasir ko?
Insha Allah.
To na muna jin Kamal Abdul Nasir.
Yau malam, ina muku fatan alheri.
To muna godiya.
Allah ya saka da alheri da kira kira da kuka mana, muna jin daɗin sola, muna godiya sosai.
To muna godiya dan uwa, Allah ya saka da alheri.
Amin summa amin ya rabbi.
To mun gode. A jama'a, wannan shiri ya damfari kusan awa 2 yanzu, za mu yi ƙoƙari mu takaita, amma akwai abubuwa da nake so in rufe da su. Duk mutumin da ya san Najeriya, yake yawo tsakanin kudancinta da arewacinta, ya san cewa ɗan kudancin Najeriya shi ke zuwa ya rayu a arewacin Najeriya babu kowace irin tsangwama. Amma da ka bar arewacin Najeriya kai kudanci, treating ɗinka suke kamar ka baro wata ƙasa ka shiga wata ƙasa. Kowa ya san wannan. Saboda haka a harkar mulki, namu in ya samu nasu ya samu, nasu in ya samu nasu ya samu. Saboda haka a shekara ta 2020 da wani abu, Allah ya kai mu, za mu sake fitowa mu faɗa mutane gaskiya. In sun ga dama su ɗauka, in sun ga dama su yi watsi da ita. Jiki magayi, in ji Bahaushe ya ce wai shan tabar ɗan koyo. Maganar da Musa Adam Musa ya yi magana, ya ce wato haƙƙi ne ga malamai daga kowane janibi, gaskiya ne. Dan in ana maganan Najeriya, in ɗariƙa kake, ba sai in Najeriya tana zaune lafiya ba za ka yi ɗariƙar. In izala kake, ba sai idan Najeriya na zaune lafiya ba ne sannan za ka ci gaba da yin izala. Sannan maganar da ya faɗa, ya ce mu duba Libya, mu duba Iraki. Ai shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki a Suratul Furqan da ya gama buga misali da al'ummomin da ya ma'azaba, ya ce: "Walaƙad atayna Musa alkitaba wa ja'alna ma'ahu akahu Haruna wazira. Fa qulna dhahaba ila alqawmi alladhina kadzabu bi ayatina fadammarnahum tadmira." Bayan mun hallaka su, ya ce: "Wa qauma Nuhin min qabl wa qauma Nuhin lamma kadzabu ar-rusula aghraqnahum wa ja'alnahum lin-nasi aya wa a'tadna lidh-dhalimina adaban alima." Yace: "Wa Adan wa Samuda wa ashabar rasi wa qurunan bayna dhalika kathira." Sai ya ce: "Wa kullan darabna lahu al-amsal wa kullan tabbarna tatbira." Sai ya ce ma mutanen Qurayshawa a lokacin, ya ce musu: "Wala qad atau, ai ko kun ji, alal qaryati allati umtarat matar sau, akan al'ummar da muka yi mata ruwan bala'i. Afalam yakunu yarawnaha bal kanu la yarjuna nushura." Da haka izina ya kamata a ɗauka. Ƙasashen da duk aka faffara irin wannan, daga ƙarshe ta kai ga yin revolution zuwa ga juya gwamnati, da aka juya gwamnati an samu solution. Shine abin da mu muke magana yanzu. Da haka mu mun hango ma gwamnati, muna kira zuwa ga mutanenmu da ke arewacin Najeriya. Mun san cewa akwai wasu gurare ana fama da matsala, mun sani, amma dan Allah muna kiran al'umma a yanzu, shugabanni suna buƙatar ku ci gaba da masu addu'a ne, ba su buƙatar wannan zanga-zanga. Da haka kakku yadda zanga-zangar da wasu ke kira a daidai lokacin da wa'incan suke yi a haɗu a yi. Ana yi a arewacin Najeriya, ana yi a kudancin Najeriya, daga nan su ya matsa ƙasar. Kuma ka kalli maganar da shi ɗan uwa ya faɗa yanzu, manya-manyan kafafen yaɗa labarai na duniya sai zamanto ba su da aiki su yaɗa abin. Kuma su masu zanga-zangan nan fa, abubuwa a Najeriya muhimmai sun faru sama da wannan matsalar, amma ba su taɓa zuwa suka tada ƙura ma sai akan wannan matsalar. Don haka muna kira zuwa ga al'umma, Da Allah duk abin da zai bayu, musamman daga arewacin Najeriya a yanzu su shiga zanga-zanga irin wannan ta yamutsawa, to ba ma goyon bayan ku shiga, dan ba zai taimaki ƙasar ba, bal ma sai dai ya ƙara lalata al'amura a cikin halin da ake ciki akan matsalar ƙasar nan. Daga ƙarshe muna kira zuwa ga gwamnati, kamar yadda muka faɗa, wayannan mutanen ba magana ba ce na wai ta dialogue da su, don mu muna ganin a harkar mulki ba su isa ba. A'a, kamar yadda wasu sun yi kuka murƙushe su da ƙarfi, to duk wanda ya taso wa tsarin gwamnati irin wannan, murƙushe shi ake da ƙarfi don ƙasa ta zauna lafiya. Idan kuka buɗe ƙofar duk wanda yake neman wani abu ya zo ya tada rikici a yi masa, to ina rantse muku da Allah, kuma wannan ya zama ƙa'ida ba wai ga wannan gwamnatin ba, don wannan shugaban ƙasan da yake kau kafin shi Najeriya tana nan, kuma ba mamaki zai sauka daga kan mulki, kuma Najeriya tana nan, 'yan Najeriya suna nan. To a samar da tsarin da duk wanda ya taho a kan shi zai ci gaba da tafiya a matsayin ana kallon Najeriya a matsayin Najeriya. Da haka mu wannan shine saƙonmu. Mun hango ga hatsari yana zuwa, masu zanga-zangan nan suna da manufa. Shi yasa wannan jarida ta Sahara Reporter ba za mu gushe ba sai mun ci gaba da mata addu'a ta tsinuwa, Allah ya tsine mata albarka. Kuma duk wanda ya ga wulƙitawar ta intanet, kowane irin rahoto kafin ta wuce, kar ku barta ta wuce, ku tsine mata albarka. Wannan mu shine kiran da muke. Da haka muna kira al'umma su ci gaba da yin addu'a, ƙasar nan Allah ya zaunar da ita lafiya. Wanda suke ƙoƙarin tada rikici a cikinta kullum suna ganin buƙatar su ba za ta biya ba sai an yi rigima. To muna roƙon Allah, idan a ilimin Allah na gaibu za su shiru, Allah ka shiryar da su. In ba za su shiryu ba, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka shagaltar da su da musibar da za su shagaltu da ita, ƙasar nan ta zauna lafiya. Wannan shine addu'ar da muke. Kuma abinda suka ɗanɗana mu wasu ta ukuba a ƙarƙashin ƙasa, kada Allah ya sa su bar duniya, su ma sai Allah ya ɗanɗana musu wannan. Mutane su yi haƙuri. Na ga kiraye-kirayen mutane nan na waya yana ci gaba. Za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.